الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, a masallacin majlis na Dutsen Tanshi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi na Aqidatut Tauhid. Wannan shine darasi na 40 da nawa? Eh? Darasi na 46 ko, insha Allah ta'ala. A wancan sati muna alfaslus sabi, fasali na bakwai, wanda yake magana akan iddi'a'u haqqi tashri'i wat tahlili wat tahrim. Mutum yayi iddi'a'in shar'antawa ko haramtawa, ya ɗauka yadda Allah madaukakin sarki zai iya halatta wani abu, shi ma zai iya halattawa, yadda manzo Allah sallallahu alaihi zai iya haramta abu, shi ma zai iya haramtawa. So muka har muka kai mu zuwa ga bayani, muka yi bayani akan masu halatta hoto. Duk wanda ya ɗauki hoto ya halatta, to ya shiga wannan babin. In yayi tawili ne, to sai mu yi addu'a Allah madaukakin sarki ya shirye shi. So amma dai haƙƙin shar'antawa ko haramta nan haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki, ba haƙƙin wani malami ba ne. Inda babin ijtihadi yake buduwa, to nan ne kake da dama a far'iyat, a al'amuran da suke samun tagayyurat, su suke da daman ka shiga. Amma duk abin da yake sawabit ne, wanda kuma ɗaukan hoto ya shafi babin aqida, dan sanadin sa aka fara bautan wani Allah. Ina fata an gane. Saboda haka muna fatan wayannan malamai da suka halatta hoto dan capacity, Allah madaukakin sarki ya shirye su, Allah kuma ya mai da su kan tafarki na ƙwarai. A wancan sati ina ga mun tsaya ne a daidai inda ake magana akan malamai, ko haka ne? Wa kadhalika, ina daidai ina kenan? Wa kadhalika man ata'a al ulama'a. Na'am, na gani inda yake cewa faja'ala subhanahu ko ta'ata shayatin. Allah madaukakin sarki sai ya sanya biyayya wa shedanu wa awliyaihim, da kuma wato ainihin masu son su, fi tahlili ma harrama Allah, sai ya zamo wannan ya shiga cikin yi musu biyayya, ya shiga babin wato ainihin halatta abin da Allah ya haramta. Sai Allah ya sanya wannan shirkan bihi subhana, Allah ya sanya wannan ya zamo shirka ne a gare shi. Sai malai ya ce wa kadhalika man ata al ulamaa, kaman haka ne wanda yayi biyayya wa malamai, wal umara'a, da jagorori, fi taharimi ma ahallallah, cikin haramta abin da Allah ya halatta. Idan Allah madaukakin sarki ya haramta abu, ka zo ka halatta shi saboda biyayya wa malaminka, to ka shiga ciki. Idan Allah ya haramta abu, sai ka zo ka halatta saboda biyayya wa malaminka ko ƙungiyarka, nan ma ka shiga ciki. To muna magana akan wannan ne, mun ɗauko littafi wanda yake bayani akan qawaid fi ta'amul ma'al ulama na babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Abdulaziz Ali bin Baz. Sai lokaci yayi mana halinsa, sai muka dakata. So za mu ci gaba inda malam yake kusa, musamman akan ƴan ƙungiya.
Eh, musamman akan yan ƙungiya. Sheikh Ali bin Baz a cikin wannan littafi, kafin mu koma karatu cikin littafin mu, mun fara karatu cikin wannan littafin mu kuma ta ba satin da ya gabata. So Sheikh Ali bin Baz a cikin wannan littafi a shafi na 75, kusa ne wa 'yan ƙungiya da kungiyanci. Eh, ka san wai sai suka samu wata shubuha, wai ba ƙungiya ne abun ki ba, wai kungiyanci ne abun ki. To me ya jawo aka yi kungiyan dama? Dama kungiyancin ne ya jawo aka haɗa kungiyan ai. Lokacin da mutane suke haɗe babu kungiyanci a cikin ransu, dama ba abin da ya kawo ma kungiyan. Amma sanadin kungiyancin ne dama ya jawo har kuka ware kanku kuka yi mene? Kuka yi ƙungiya. Kaji wani shubuha fa malam, wai ba ƙungiya ake gudu ba, wai menene? Wai kungiyanci ne. Wai ba tasha ake gudu ba, tashanci ake gudu. Eh, to sai ka ce kenan ba kafirci ake, ba kafiri ake gudu ba, kafirci. Ka faɗa haka mana. Zai yiwu? Malam, kawai ƙungiya ba ta da asali a addini kawai. Ku zauna ku zamo Ahlus sunna, ba ƙungiya ba kungiyanci. Amma ba ni kwanan da zaka zo kana mana wai ba tasha ba ne, tashanci ne. A malam, ya to yaka ce kenan ba kafiri ba ne bayi da kyau ba, kafirci ne. Kai saka faɗi wannan maganan? Yawa, sai ka ce ba karuwa ne ita ba ta da mutunci ba, karuwanci ne. Eh, idan babu karuwanci na samu karuwa. Haka kuma babu kungiyanci na samu ƙungiya. Malam, dan ƙungiya Allah ya shirye su da su da malaman su duka. To a sai yake cewa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Shaykhul Islam yana fada, gargaɗi ne wa ƴan ƙungiya, ya ce wa laysa li ahadin an yansuba lil amma shakhsan yad'u ila tariqatihi. Yace ba a yadda ma wani ba ya kafu akan yin ya kafu kafuwa na bai ɗaya wajen yin biyayya ma wani mutum shi shi kadai, yad'u ila tariqati, wanda zai dinga kira akan hanyar wannan mutumin, wa yuwali, zai nuna, zai daura soyayya akan wannan mutumin, ƙungiya kenan, wa yu'adi, zai nuna adawa akan wannan mutumin, ghairan nabi sallallahu alaihi wasallam, in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, annabi ne kadai ake masa wannan. Wala yansub lahum kalaman yuwali alaihi wa yu'adi ghaira kalami Allah wa rasuli. Ba a so ka kafu akan wani magana, akan wannan magana zaka nuna soyayya, akan ta zaka gwada kiyayya, in ba maganar Allah da manzon sa ba ne, ba yadda maka ba. Su yau yan ƙungiya, duk abin da ka zo da shi, in dai a cikin kungiyansu kake, to za su baka ba, za su maka mene, za su maka back off. Duk abin da ka zo da shi, duk gaskiyanka, in kai baka cikin ƙungiya, to fa kai ba mai gaskiya ba ne a wajen su. To kaga wannan kuskure ne, barna ce mai girman gaske. Wa majtama'at alaihi al'umma, da kuma abin da al'umma suka haɗu a kansa. Bal haza min fi'li ahli al-bid'a. Yace wannan aikin da kake kallo da mutane suke daurawa akan ƙungiyar su, aiki ne irin na yan bid'a, ba aikin Ahlus sunna ba ne. Ya zama shugaban ƙungiya ya cire saikula, ba wanda ya sai taka masa burki. To wannan kungiyanci ne, ba kuma aiki ne irin na Ahlus sunna ba, aiki ne na yan bid'a. Yace alladhina yansubuna lahum shakhsan wa aw kalaman yufarriquna bihi bayna al-umma, yuwaluna bihi ala dhalika al-kalam aw tilka an-nisba wa yu'adun. Wanda za su daura wani mutum, in dai ya faɗi wani magana, ko kuskure ne ko ƙarya yi mutumin, amma in dai shugaban majalisar malamai ne ko shugaban ƙungiya ne, to gaskiya ne kawai. Kaga an zamo irin mene? An zamo irin yan dariƙa kenan. Ka san Shehu ya ce a cikin Kashiful Ilbas, Shehu Inyasi ce idan kaga shehunka yana zina da jaka, to kar ka sa zina ka gani, ka sa kawai kaga ruwa ne yana zuba, kai ne baka gani sosai. To ba shi ba ne irin abin da ake so a kawo cikin ƙungiya kenan. Duk abin da in dai shehu ne ya faɗa, baka saka yi musu ba. Duk kuskure in dai shugaban ƙungiya ne baka isa ka faɗa ba. An kama hanyar haka. Mutanen na Jos, kun manta a ƙasar nan lokacin da ɗaya daga cikinsu ana kashe mutane a Kebbi State da Sokoto, Ya kama hanya ya tafi, shugabansu ya je a jirgi, ya dawo a jirgi. Ya ce wai shi bai ga rashin tsaro a can ba. Kuma saboda barna da rashin tunani kuma suka yi da magana. Wallahi kun zama yan dariƙa. To me bambancin ku da yan dariƙa? Tunda shugaba ne ya faɗa, gashi fa kana ji fa, BBC News za ta wallafa an kashe mutane kaza a Kebbi, an kashe a Zamfara, an yi kaza, amma ya ce ya je ya dawo shi bai ga rashin tsaro ba, kuma suka yadda. Yanzu duk abin da mutanen Kebbi suke faɗa ƙarya ne a mizaninsu, shi shine mai gaskiya. Aka samu shugaban majalisar malamai ya fito ya ce duk maganganun nan da 'yan Najeriya suke kabilanci ne da hayaniya kawai. Kuma 'yan ƙungiya suka yarda da wannan maganan wasu. Kun zama kuna bautan wa shugaban majalisar malamai, kun daina bautan Allah. Idan shugaban majalisar malamai alƙalaminsa ta yi ƙarya, to sunanta ƙarya. An gane? Idan shugaba ya yi ƙarya da bakinsa, abin da mutane saɓanin suka gani, sunansa maƙaryaci. Bayi so a ce masa maƙaryaci, to ya guji ƙarya saboda siyasarsa. Shikenan. Wannan shine, Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wa hubbu wal hubbu alladhi yaqa min ba'di ahli alkhair li ba'di shuyukh wa ahli alilmi qad yasil ila darajati al-ghulu. Wani soyayya da ake daurawa ma wasu malamai yakan wuce iyaka har ya je zuwa ga guluwi. Wazalika indama yaghlu al-insanu fil hubb, wannan yana faruwa idan mutum ya so ya ƙetare iyaka akan soyayya. Wa yatajawazu fil madhi, har ka gama wasu suna wuce iyaka wajen yabo, hatta yuthniya ala shaykhihi bima laysa fihi, ya koma yana yabon shehunsa da abin da shehun bai da shi. Yawa, ce duk ƙasan nan ba wanda ya isa yi kaza idan ba malamin sa ba. Yawa, duk ƙasan nan babu shehul islam sai malamin sa. Kaga guluwi ne wannan ai. Kuma yaka bincika ina halin shehul islam din, ina halin malamin sa, sun yi hannun riga. Wannan shine wato wannan shine asalin son zuciya kenan. Sai ce wala ya taqabbal fihi qadahan bi halin walau kana dhalika al-hubbu khaliyan min al-hawa lam taqa fihi tilka zawahir. Ce da ka samu bai taba yadda ya karɓi wata suka daga wajen malamin sa. Duk abin da aka faɗa na kuskuren malamin sa ba zai yadda ba. Shi kawai duk inda malamin sa yayi to a nan yake. Wallahi kusan abin da ƴan ƙungiya suke fama da shi kenan yanzu. Walam yakun al-hubbu lish-shakhs galiban fi hubbi al-manhaj wa masalik al-hawa fi hadha daqiqa wal ma'sum man asamahu Allah. Yace so da yawa soyayyar naka samu ba ana soyayya ba ana daura ta akan kare wani manhaji ba ne, ana yin ta ne kawai akan tsagwaron soyayya wa malamin. To sai a wayi gari kuma an koma ana abin da ba shi ba ne ba. Sai malam ya ce ya kamata ku sani wal ma'sumu, ba wani fa katangagge sai wanda Allah ya tsare shi. Saboda haka ka ɗauka malamin ka zai iya kuskure, zai iya daidai. In ka ɗauki wannan zaka huta. Ka ɗauka shugaban ƙungiya zai iya kwaɓa kuma zai iya mene, zai iya shirme, zai iya jawo matsala wa sunna. To sai a taka masa burki. In aka taka masa burki, ka ɗauki mene nasihar. Ba da za a ce shugaban ƙungiya ne yana yawo da carbi, wai kuma na ce shi shugaban Ahlus sunna ne. Ƙarya ne wannan. Ba abin da ya haɗa malamin Ahlus sunna da carbi ya kuma yana yawo da ita, ba abin da ya haɗa su. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane, Allah ya keɓo bayi. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله في وصيتي لأتباع عدي بن مسافر. Akwai wasiyan da Sheikhul Islam ya bayar wa ɗaliban wani malami, yake cewa magoya bayan sai ce alwajibu an yuqaddama man qaddamahu Allah wa rasuluhu. Abin da yake wajibi akan mu shine mu gabatar da wanda Allah da manzansa, da wanda ya gabatar da Allah da manzansa gaba gare shi. Duk malamin da ya zama na Allah da manzansa ne a gabansa, to wallahi tallahi muna son shi kuma muna tare da shi. Ga Sheikh Anas Tawfiq Gana, akwai wanda ba su taba ganin sa ba, amma kuna ƙaunar shi ko ba ku ƙaunar shi? Me yasa kuke ƙaunar sa? Wallahi sunna ne. Ga Sheikh Lawan Triumph, muna son shi, duk da yana tare da su ƴan ƙungiya, amma muna son shi saboda me? Saboda sunna. Ko ba ku gane ba? Yawa, ga Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifa, muna kaddara shi, muna ganin mutuncinsa. Saboda me yasa? Saboda sunna. Amma duk wanda ya maida sunna ta zamo matakalan da zai ci abinci, a to ba mu ba kai. Yawa, shine kawai.
Ina fata an gane ai. Saboda haka sunna ce za ta haɗa mu da kai, sunna ne za ta raba mu da kai. Ga Sheikh Algarkawi na Kaduna, muna son sa, muna ƙaunarsa saboda me? Saboda sunna, tsayuwarsa akan sunna. Ga irin su Sheikh Musa Lukuwa, eh, tsoho mai ran ƙarfe ba. To wallahi babu da matsala da kowa, matsalar mu da kai kawai shine ya zama ba sunna ba ne a gaban ka. Daga lokacin da muka gane kai ka shigo sunna ne dan ka ci abinci, damuwar ka gaya. In dai muka fahimci gaya ce a gaban ka, kuma karanto abubuwan gaddanci da ka baro a matsayinka na gaddi, ka shigo sunna, sai kake so ka gaddantar da sunna, to za mu yi hannun riga da kai. Yawa, shine. Amma wallahi in ka tsaya akan sunna, iya sunna, wallahi har bayan ba ranka za mu maka addu'a da fatan alkhairi. Shine. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. Saboda haka wasu na zata wai jin haushin wasu malaman su ake. Wala ba wani malamin da muke jin haushin sa. In kaga ta shako mu da shi, to ka bincika da kaga ba dan ya zage mu ba ne. Asali akwai sunnan da yake ƙoƙarin yayi watsi da ita, ko kuma yana so ya maida wata sunna na annabi ta koma zafin kai. To sai mu gwada masa ai duk karatunsa za mu take professor da ya karɓa harkar noma, mu take ta mu wuce. Eh, to ka sabu da ne baka mamaki ne, kaf kasan nan ba professor akan hadisi. Kaf kasan nan, ka faɗa da babban murya, in akwai kuma ya fito zai faɗa. Yawa, kaf babu. Yawa, ba professor ko mutum da ya akan hadisi a ƙasar nan, babu. Daga wanda ya harkar noma sai dan computer science, bangansa kuma ya fi na professor hadisi. Yawa, shine sai na Hausa, sai na law, sai na geography, haka ne. Yawa, duk haka ake laɓaɓawa, a je a karɓo a agric, a zo ana bankama wa mutane shi prof ne. Da kun yi magana sai ya tura muku jahilai, shi professor ne. Sai a zo ana magana, ya za ka je kana raddi wa professor, kai baka wuce masters ba? To ai a noma ne professor. Akan aikin gona ne, aikin gona ne. Kaf ƙasan nan babu professor akan hadisi, ka faɗa ma kowa wannan. Yawa, shine aka matsa kuma. To bari dai mu tsaya a nan. Malam ya ce kaji kenan, wa yu'akhir man akharahu Allah wa rasuluhu, sai mu jinkirta wanda Allah madaukakin sarki ya jinkirtar da shi. Wa yuhibbu man aha ma ahabbahu Allah wa rasuluhu, muna son duk wanda yake son Allah da manzansa. Babu da matsala da kai, wallahi ba sai mun haɗu da kai ba. Ko ka zo Dutsen Tanshi ko kar ka zo Dutsen Tanshi, ko malaman Dutsen Tanshi su san ka ko ba su san ka ba, kai Ahlus Sunna ne, muna tare da kai kalban wa qaliban, muna tare. Shine. An gane wannan? Sannan malam ya ce wa yanha amma naha Allah anhu wa rasuluhu, wa an yarda bima radiya Allah bihi wa rasuluhu, wa an yakuna almuslimuna yadan wahida. Ana so mu yadda da abin da Allah ya yarda da shi, mu kyamaci abin da Allah ya kyamata. Musulmai ya ake so mu zamo tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Idan muka sake, ƙungiya shattata mu za ta yi. Wallahi ƙungiya ta haifar da gaba tsakanin Ahlus Sunna. Wallahi ita ce. Ai ina faɗa wannan magana mutane suna zata wasa ne. Nake cewa yanda ɗariƙa ta zamo matsala wa musulunci, to haka ƙungiya take neman ta zamo matsala wa sunna. Shine kuma ka koma ka je ka yi tunani ka gani, wai su waye suka dinga ba da ciwon kai wa Albani Zaria ne yana rayuka? Ƙungiya ce, ƙungiya ce. Kai kana jin in ba din Allah maɗaukakin sarki ya sa mana imani daidai gwargwado da hangen nesa ba, da tunanin sunnan ne aka sa mana a gaba ba, kai akwai ɗan ƙungiyar da za mu kalle shi da idon rahama ne abin da aka mana? Eh, abin da aka mana, aka yi wa malaminmu a majalisin nan shekara 30, duk cutar wanda za a masa, ka koma ka je ka da wallahi da ɗan ƙungiya ake daurawa. To amma inda gaba ake kulla mana, ko gaisuwar mutunci ba za mu muku ba. Amma ba wannan ba ne, musulunci ne da sunna muke dubawa, shine abin da muke dubawa, shine. Amma rashin mutunci kan yan ƙungiya da cutarwa, wallahi tallahi yan ƙungiya Cutar wanda suka yi ma wannan da'awan ba su yi 'yan ɗariƙa ba su mata haka ba. Su mata haka ba. Allah ya sawake. Shine Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Saboda haka dole ne mu fahimci wannan. Sai malam ya ce fal mahabba wal kurh wal rida wal ghadab, soyayya da kyama da yarda da kuma fushi, wat taqdim da gabatarwa, wat ta'khiri da jinkirtarwa, innama huwa bi hasbi mahabbatillah, ana so ne ya samu da gwargwadon son Allah. Zaka so mutum ka so shi saboda Allah, da ka kyamace shi ka kyamace saboda na kyaman sunna. Kada ka kuskura ka dinga kyaman mutum saboda kawai wani matsala ya faru tsakanin shi da wani, ko malamin ka, ko musamman ma akan fahimta na furu ba na aqida ba. Ka kiyayi wannan, dan kowanne a cikin mu Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. Saboda haka sai malam ya ce walidhalika lamma kana ahlul bid'a yuhibbuna al ulama wa shuyukh min ajli ahwa'ihim la fillah azza wa jal saru yanqalibuna alaihim. Lokacin da ya kasance yan bid'a soyayyan su ba sa dunkula shi akan Allah da manzansa, to daga baya kan juye sai wannan soyayyan ya koma wani kyama a ran tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki zai ce musu inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Za su zo su ce wa Allah, ya Allah, mun yi biyayya ne wa jagororinmu, ko dai na ƙungiya ko jagororinmu na shugabanni na siyasa, fa adalluna sabil, sai suka batar da mu akan hanya. Rabbana atihim di'fayn min al'azab wa la'anhum la'anan kabira. A ƙarshe abin da zai faru tsakaninka kai da shugabanka kenan. Saboda haka ka tsaya ka bi sunna, ka bi Allah kawai. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya kawo wani magana, sai ce lamma arada, hali ne irin na yan bid'a wannan halin. Lamma arada Abdullahi ibn Salam an yuslima qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi ibn Salam lokacin da ya zo zai musulunta, da ya tambaya wa annabi, annabi ya bashi amsoshin nan. Sai ya ce masa, sai Abdullahi ibn Salam sai ya faɗa wa manzo Allah, ya ce masa innal Yahuda qaumun buhtin, ya ce su mutanen Yahudawa, ya ce mutane ne waɗanda suke maƙaryata, masu ƙirƙiran ƙarya. Saboda haka wa innahum, lalle su, in ya'lamu bi islami, in suka gane lalle na zuwan karɓi musulunci a wajenka, ba hatuni da su kirkira mun ƙarya su jingina mun. Fa arsil ilaihim fasalhum anni, tura zuwa gare su ka tambaye su ya halin Abdullahi ibn Salam, ya suka san shi. Fa arsala ilaihim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura gare su, sai ya ce musu ayyu rajulin fikum Abdullahi ibn Salam, waye mutum a cikin ku da ake kiransa suna Abdullahi ibn Salam? Suka ce a ai hibruna ne wa ibnu hibrina, shi din malami ne a cikin mu kuma dan malami ne, magaji ne dan magaja, kuma bayan haka bijimin malami ne. Wa alimuna wa ibnu alimina, shi malami ne kuma dan malami ne. Kala sai ya ce to ara'aytum in aslama tuslimun? Annabi sai ya ce musu ku bani labari, shin in ya musulunta za ku musulunta kuma? Kalu sai suka ce a'azahu Allahu min dhalik, suka ce Allah ya tsare shi ma akan haka, ba zai taba karɓar musuluncin ka ba. Qala fa kharaja Abdullah, to Abdullah yana zaune a wajen, sai fito Abdullah bin Salam. Fa qala sai ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa qalu sai suka ce sharruna wa ibnu sharrina, suka ce wannan ai shine mafi girman sharrin mu, ba wanda ya kashi sharri ma a cikin mu. Fa baddala alladhina zalamu qawlan. Dazu dazu fa yanzu kaga dukkanin hayaniya, duk bala'in da muke da yan ƙungiyar nan, da a ce yau zaka je ka karɓi membership, a ba an gama mufti al al-mutamtam, sai ga ana fadilatu Sheikh al-mutamtam. To ba za mu yi ƙungiya ba har abada insha Allah, ba mu ba ƙungiya, ba mu ba ƙungiya, kuma tsakaninmu da ƙungiya ba compromise. Yawa, har abada in Allah ya da ba mu ba ƙungiya har abada. Mun mata saki 800 in ana yi. Yawa, ko akan kwana ba ma haɗuwa da ita. Ku zamo Ahlus sunna, kullum addu'ar da muke yi kenan, a bar ƙungiya a zo a yi sunna surfatan kawai. Shine kawai matsalar mu da ku. Saboda a cikin yan ƙungiya akwai wanda suke daga wannan su, akwai masu tsayi da gemu, akwai masu kulawa da addini, amma matsalar shine ƙungiya da kungiyanci, shine kawai illar. To Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. To.
To kaga mafi sharrin al'umma shine ajiya a zo ana yabonka, kai ai yana da ƙoƙari, kai alhamdulillah, kai al'umma da su mene, za su amfana da shi. Daga ran da ka dira akan ƙungiya, bai san komi ba, jahili ne. Eh, aka zaka ji suna faɗa. Eh, kai Allah, Allah, Allah ka shiryar da mu. To gashi nan ma sai suka ce wa jahiluna wa bunu jahilina. Suka ce ai jahili ne, babansa ma jahili ne. Kungiya kenan. Eh, Allah ya kara wa baba malam ya lafiya, ya ce ƙungiya shegiya. Shine faqala, sai ya ce ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, alam ukhbiruka annahum buhtun? Yace ashe ban baka labari ba, su qaumun ne buhtun, su mutane ne waɗanda suke masu kirkiran ƙarya. Wala kusan ƴan ƙungiya wannan ɗabi'a su ce yanzu duk alherinka in baka cikin ƙungiyarsu to sai sun zage ka. Wannan kuma ɗabi'an Yahudawa ne. Shi yasa ne wani lokaci in suna abubuwan su ni dariya suke bani wallahi. Ka san in kana karanta tarihi duk abubuwan da suke faruwa ba za su baka mamaki ba. Yawa sai dai kawai kai dariya wa mutum kawai in yana yin abunsa. Allah ka kara mana istiqama. Sai malam ya ce fal yahudu qatalahumullah inqalabu inqalaban ajiban ala Abdussalam, ala Abdullah ibn Abdussalam, kaga ka ala Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu. Kaga irin juyin da Yahudawa suka yi a minti ɗaya, saboda kawai yanzu baya cikin su. To wallahi da zaran lokacin da mutum ya baro cikin ƙungiya, kuka koma kuna masa sharri, kuka koma kuna masa kazafi, kuka koma kuna cewa jahili ne, to kun ɗebi ɗabi'an Yahudawa ne wannan. Shi malami ne, amma idan na cikin kungiyanku duk jahilcinsa, shi jahili ne. Shi wato ainihin malami ne idan na cikin kungiyanku duk jahilcinsa, shi kuma jahili ne duk malantarsa na wajen cikin kungiyanku. Wannan masifa ce wannan, ba karama ba wallahi tallahi. Wannan abun shine abun da ya faru da Bushir al-Murisi lokacin da ya je wato ainihin Hijaz, ya haɗu da wani mutumi, sai ya yi mamaki da irin iliminsa, lokacin bai san waye ba ne, yani ash-Shafi'i. Sai aka ce masa Imamu Shafi'i ne. Falamma qadima alaina, lokacin da Imamu Shafi'i ya zo garin da Murisi yake, to a lokacin sai aqidan Imamu Shafi'i ya bayyana masa, wannan fa cikakken Ahlus sunna ne, shi kuma sufi ne. Da ya zo yayi ta ba da labarin Imamu Shafi'i, kaga wani mai hadda, kaga wani mai ilimi, kaga kaza kaza kaza, kawai sai bayyana a garin su. A can sun hadu ne, ya bai san aqidarsa ba. Ana zuwa ya zo ya ji Imamu Shafi'i ya baje sufanci, ya mata ɗaiɗai da bid'a. Ko dan bakinsa da ya ce wannan wani jahili ne haka. Fa qultu, ya kace masa hadha ash-shafi'i alladhi kunta taz'um qad qadima. Wannan shine Imamu Shafi'in da ka kasance kana cewa ka taba ganin sa, kuma gashi yanzu ya zo garin mu. Innahu qad tagayyara, ce a to ya canja, ba shi ba ne. Sai ce ba shi ba ne, amma kana alaihi, akan abin da yake kai. Yace fa ma kana mathalu Bishrin illa mathalal, illa watani mathalal yahud. Yace misalin Almurisi kamar misalin Yahudawa ne. Kaga ya yabi Imamu Shafi'i a da kafin ya san aqida sai yanzu da ya sani ba, wallahi sai ya zo ya saba masa. To yanzu duk mutumin da ya ɗauka shi sai idan ana kungiyarsa kafin tukunne ya ga gaskiya ko ya bi gaskiya ko ya mara mata baya, to wallahi ta'ala ya ibi dabi'u da irin na Yahudawa. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan mummunar ɗabi'a ce wacce ya kamata mu yi wato ainihin nesa da ita domin mu zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Ina ga wannan shine abin da nace dama insha Allah ta'ala za mu karanta. Iyaka abin da ya kamata shine nasihan mu zuwa ga ƴan uwan mu shine su ji tsoron Allah, musamman ƴan ƙungiya. A guji nuna bakin soyayya, saboda malamai suna samun zamiya. Malami zai iya samun zamiya. To su yanzu abin da suka ɗauka shine duk wani malamin da ya kai matakin majalisul a'ala a ƙungiya, to ba wanda ya isa ya taba wannan majalisin. In ya kai shekul islam a cikin ƙungiya, to ba wanda ya isa ya taba shi. Ko kuskure yayi baka isa ba, sai a ce wani din kai ka isa ka masa gyara ne? Subhanallah. Yawa, amma shi zai gyara maka, amma kai baka isa ka gyara mishi ba. Allah ya sawake, Allah ya samu dace. Saboda haka ƴan ƙungiya a ji tsoron Allah, a ɗaura soyayya akan babin da ya dace, a so mutum saboda Allah, a kyamaci mutum saboda Allah. In za a kyamace mu, a kyamace mu saboda mun ki wata sunna, amma an ka kyamace mu saboda mu kawai saboda ba ma cikin ƙungiya, wallahi da ka je gaban Allah ka yi bayani. Allah ya sa mu gane. Mu komo cikin littafi. Malam ya ce wa kadhalika, kaman haka ne, Man ata al ulama'a, wanda ya biyayya wa malamai, wal umara'a, da jagorori, fi tahrimi ma ahallahu Allah, cikin haramta abin da Allah ya halatta, aw tahlili ma harrama Allah, ko haram ko wato ainihin halatta abin da Allah ya haramta, faqad ittakhazahum arbaban min dunillah. To ya riƙe su alloli a matsayin sabanin Allah wanda ya halice shi. Liqaulihi ta'ala, liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukaki, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce sun riki wato ainihin malaman su na Yahudawa da malaman su na Nasara a matsayin alloli sabanin Allah, wal Masiha bana Maryam, da kuma Masih dan Maryam. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba a musu umarni ba, ba umurce su ba face sai su bauta wa Allah shi ɗayan ɗaya. La ilaha illa huwa, Allah shine Allah ɗayan ɗaya, shi shi kadai. Subhana, Allah ya tsarkaka, amma yushrikuna, kan abin da suke yi wa shirka. Allah ya ce wa fil hadisi, ya zo a hadisi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayan ala Adi ibn Abi Hatim, ala Adi ibn Hatim, akan Adi ibn Hatim at-Ta'i radiyallahu anhu, fa qala, ya ce masa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lasna na'buduhum, mu fa ba bautan su muke yi ba malaman nan. Iyaka in sun fito daga mota ne, in za su shiga mota ne mu buɗe musu, in sun fito ne mu sara musu, in za su shiga masallaci ne a shimfiɗa kafet. Yanzu sun fito daga gida, a ɗauki hotonsu, a yi bidiyon su, ga malam ya fito daga gida, ga malam zai shiga mota, ga malam a babban riga, ga malam ya sauka a mota. Iyakan abin da muke yi kenan. Sannan suka in manzo Allah ya ce hoto haramun ne, suka ce halal ne, sai mu zo sai mu ce mu ma halal ne. Subhanallah. Annabi ya ce lan yufliha qaumun wallau amrakum imra'a, sai mu ce mace za ta iya mulkin. Sun faɗa mun maimaita, ai shine matsala. Sai qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, alaysa yuhilluna lakum ma harrama Allah wa tuhillunahu? Ashe ba suna zuwa su halatta muku abin da Allah ya haramta ba, sai ku mene? Sai kuma ku halatta. Wa yuharrimuna ma ahallahu Allah, su haramta muku abin da Allah ya halatta, wa tuharrimunahu, kuma ku haramta. Kala, sai ya ce bala, haka ne. Kala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatilka ibadatu. To ai wannan shine bautan to sun ba lalle sai kun zauna kuma su sujada ba. Shine bautan, ba wani abu ba. Saboda kenan ashe bauta ba wai sai dole kana sujada wa mutum ba. A'a, matuƙar Allah zai ce ga abin da za a yi, kai ka ce ga abin da malamin kai ce, kuma na malamin zaka bi, to ka bata. Halattawa wata harimi da haramtawa, alladhi yukhalifu shar'a Allah, wanda ya saba wa shari'an Allah, wa huwa ya'lamu hadhihi al-mukhalafa, kuma ya san wannan saban ya saba wa Allah da manzansa, suka kibi. To fa kaifa biman yuti'ul hukama alqawanin alwada'iyya? To abin yake ga wanda yayi kuma biyayya wa malamai, biyayya wa shugabanni kai, waɗanda su suke yin hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Wanda wannan yana daga cikin abin da kafirai suka halatta, irin constitution kamar democracy. Matsayar mu mun faɗa democracy kafirci ne, amma mu ba mu da hali ne da za mu iya yakanta, shi yasa muke mata bilisanihi. Muna faɗan kafirci ne, muna faɗan kuma in Allah ya ba mu dama za mu kauda ita, mu kawo shari'a musulunci. Da bakinmu muna kawarwa. Democracy kafirci ne. Ko yau Allah ya ba mu dama, sarkin musulmi yayi kuwa ku fito a yi shari'ar musulunci, za mu fito. Ina fata an gane. Amma da hayaniya, eh, a'a, wannan kuma ba za ka taɓa ganin mu a cikin wannan. Zafin kai ne, hauka ne, ba za ka gan mu a cikin wannan. Ina fata an gane yayi. Wannan kenan. Min sul'il kuffar wal mulhidin, da kuma waɗanda suke mene, yan wato ainihin mulhidin, yan atheism kenan. Yajlibuha ila biladil muslimin, su ne suke wato ainihin jawo waɗannan kawanin din, waɗannan constitution, su kai su zuwa garuruwan musulmai. Wa yahkumu biha bainahum, su dinga hukunci da shi a tsakaninsu. Wala haula wala quwwata illa billah. Bale ce babu tsumi babu dabara sai a wajen Allah. Inna hadha qad ittakhadha al-kuffar arbaban min dunillah. Lalle waɗannan sun riki kafirai a matsayin alloli sabanin Allah. Yusharri'una lahu ahkam, suna shar'anta musu hukunce hukunce. Wa yubihuna lahu al-haram, suna haramta musu abin da ya shafi haram. Wato ainihin wa yahkumuna bainal anam, kuma suna hukunci tsakanin bayi. Wannan kuma dukkanin su abu ne wanda bai cancanta ba kuma bai dace da musulmi ba. An gane wannan? Saboda haka ya ƴan uwa, haqqut tashri'i wat tahlil haƙƙi ne na waye? Na Allah ne shi shi kadai. Saboda haka ba za mu yadda a miƙa ma wani Allah ba. Amma kuma tunda babu yadda za mu iya, an ƙaƙaba mana ita democracy, ba yadda muka iya da ita, Muna kauda ita da bakinmu ne. Dama Annabi ya faɗa mana: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Ba mu kai wannan matakin ba, tunda muna da freedom of speech, to za mu yi magana. Mu fa musulmi ne, kuma ba mu dace da democracy ba. Qur'ani ne ya kamata ya mana hukunci, kuma democracy kafirci ne. Za mu yi ta faɗa har ƙarshen rayuwarmu. Amma a fito a yi hayaniya, a tada hargitsi a wannan kuma shirme ne wannan, tunda an yi a baya kuma ba a sha ba. Bal kawai jefa mutane aka yi a cikin yaƙin basasa, har yanzu taban nan na damun mutane. To kuma ba za a sake maimaitawa ba, sai mu ci gaba da karantarwa, ƴaƴanmu mu sa su a makarantu, matanmu mu fahimtar da su. In mun mutu, ƴaƴanmu su daura daga inda muka tsaya. Matukar muna faɗa, to mun samu mafita na biyu. Wanda ya ga zai iya da hannu, kamar yadda nake faɗa wa Nasileja, matuƙar zai iya, nace masa yau da awansa shekara nawa, me yasa har yanzu bai tinkara ba? Bai ba da amsa ba. Sai masa ya kamata a ce ai yanzu haka sai ya yi fa bi qalbihi, fa bi yadihi. Mu muna yi fa bi lisani, gashi muna kai, muna kai inda muke kaurawa da bakin mu muna kaura, inda bakin ba zai je ba mun yi da mene, da zuciyar mu mun wuce. To kai tunda kai da menene, biyadihi kake ganin ya kamata, to ya kamata ai mu ga kayin kura inda da gaske kake yi kenan. Ya shi na gaya masa, na ce masa ko division ɗaya ba ku isa ba. Division ɗaya shine division ɗaya. Saboda haka kawai a daina zafin kai, a tsaya yi karatu kawai malam, a daina jahilci, a tsaya matasa a ba su su yi karatu, su fahimci rayuwa. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da gwamnatin kafirci a Makka, yana sha'aninsa suna nasu, suna gabatar da mulkinsu, yana sayan abin da zai saya, yana gabatar da mu'amalarsa, babu haka ya zauna tare da su har zuwa wani lokaci. Bal ma ya tura wasu sahabbansa suka je mene, wajen gwamnatin Kristoci a ina? A Habasha. Bal ma tafiyarsa Ta'if, ya je wajen ne mene, gwamnatin Kristoci ne a Ta'if ya je, inda aka masa jina-jina a wajen, aka fasa masa kai. Ba musulmai ba ne ba. To kaga aka yi mu'amalance su bisa dalura a wancan lokacin har zuwa lokacin da ya zo ya samu ƙarfi. Kar ka manta lokacin da Annabi fa ya zo garin Makka, yayi ƙarfin da a lokacin ya zamo alkali, ya koma tamkar shugaban kasa a lokacin. Alkali ne, shugaban kasa ne, likita ne, kuma annabi ne, duk a lokaci guda. To kai kuma fa ina ƙarfin yake? Ko mai anguwan anguwan kuma ba a baka ba. Shine kuma ba a gabatar da jihadin nan dole sai da shugaba. To waye shugaban? Shugaban ƙungiya ne, ba shugaban musulmai ne a Najeriya. Dole sai dai shi wannan sarkin musulmin da kuka raina, shi din ne dai da masa biyayya. Shi din dai shine sarkin musulman mu, in yayi kira za mu amsa. Kamar yadda in ya ce an ga wata muke yadda, to haka in yayi kira sai mu mene? Sai mu amsa. Matukar bai yi kiran ba, to har a wajen Allah muna da mene? To shi kuma sai ka tambaya, sarkin musulmin yana da executive power? Yana da sojoji a hannunsa? Yana da 'yan sanda? Civil defense nashi ne? Custom nashi ne? Immigration nashi ne? Navy nashi ne? Air force nashi ne? To kai wani irin dakiki ne kai? Ha, wani irin jihadi za a yi haka? Ana jihadi babu jagoranci ne, babu shugabanci? Ina fata an gane ai. Kar ka ce lokacin Usman bin Fodiyo, lokacin Usman bin Fodiyo, Usman bin Fodiyo ba haka kawai ya tashi ba, yaƙin difa ya fara da shi. Ba haka kawai ya tashi ya fara futuhat ba, daga difa'i ne sai ta zamo haka. Kamar yadda manzala ai sanadin yaƙin Badar ba yakan su ya tashi zai yi ba, difa'i ne. Har Allah yana faɗa wato wa mene, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun ulaika lahumul mu'minuna haqqan ko lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Kamar yadda Allah ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. Wasu daga cikin mu'minai ma ba sa so ayi yaƙin. Yujadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai akan gaskiyan yaƙin. Ka annama tusaquna ila al maut wa hum yanzurun. Suna ganin kaman kana so ka ja su zuwa ga mutuwa ne, suna kallo, saboda ba su da yawa, wa'ancan kuma mutum 1000 ne da wani abu. Sai Allah ya alkawari wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum wa yuridu Allahu kuma an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati wa yaqta adabira al-kafirin li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Ko sai Allah ce iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-malaikati murdifin. Suna gani Gashi nan abin da suka yi fata shine su haɗu da waɗanda suka zo daga mutanen Abu Sufyan da suka taho sun ebo kaya, su tare shi, su ƙwace kayan, su koma ina, a madadin kayan su da aka ƙwace a Madina, a Makka lokacin da suka yi hijira, sai su koma Madina lafiya. Sai Allah kuma ya ki sai an haɗu an gwabza, domin Allah ya tabbatar da gaskiya, ya karya ƙarya. To saboda haka yaƙin Badar farkon ta ma da difa ne, ba sun fito ne da yin yaƙin ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa ƴan kallon fim ɗin The Message muka ce barna ne. The Message ƙarya ne zunzurutu, ba haka yaƙin Badar ba haka ya faru ba, ƙarya ne. Saboda ana gwada musulmai ne suka je suka yi tsokana, ƙarya ne. Kuma aka je aka nemo wasu mayunwata, aka nemo mayunwata da ɗan ƙaramin takwabinsu, wai su ne wai sahabban Annabi. Wallahi ƙarya ne. Yawa, sahabban Annabi jarumai ne. Yawa, jarumai ne. Amma Yahudawa da suka tashi yin tarihin 300 fighters, sai suka je suka nemo ƙaraza manya-manya saboda a gwada maka wayannan su ne sahabban Annabi. Wannan cin mutuncin sahabban Annabi ne. Shi yasa masrahiyyar tamsiliyyar islamiyya bai halatta a musulunci. Ka je ka karanta asalin tarihi kawai. Kallon fim ɗin The Message bai halatta ba, saboda akwai wulaƙanta sabon Annabi a ciki. Har a wayi gari wasu tsofi su suna kuka wai an kashe Hamza. Antoni ne fa, wani arne ne. Haka haka suna ta kuka. Kaga aka bari haka, na rantse maka da Allah sai an zama irin mene, irin addinin Kiristanci. Wannan hoton da ake ta yawo da shi din, ashe ba shine Jesus din ba, ba ma hotonsa ba ne, ashe wani dan fim ne. Duk yan fina-finai ne. To in aka bar mutanen mu haka za su koma ana cewa ga Hamza nan. Haka ne. Saboda ka ƙyale tafiya tafi na addini. Yawa. Ha, malam dan gaba ya kaɗan tafiya bata tafi, mutane kawai maimakon a ce kai sunna ne, Ahlus sunna, sai a dinga ce dan izala ba ne. Har yanzu mutane baka suna yawo da shi ba. To ka tafi shekara 100 akwai izala ne? Cikin malaman izala ma duk sun girme ta, wasu da daman su sun girme ta. A eh mana malam, da daman su sun girmi izala, da daman su. To ka gani a nan ba wanda suka girme ta da yawa. To kafin ta zo kenan babu wani kenan abu. A ce in ka bar dariƙa sai a ce ka zama Ahlus sunna, ba a ce ka zama dan izala ba. A'a, ku ce ya zama Ahlus sunna. Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, wancan dai zafin kai ne, a kora zafin kai a cikin kai, a tsaya a yi karatu, a fahimci addini, a daura addini a babin da ya dace. Amma zafin kai da magana a za a ɗauki takwabi, a za a kafa daular musulunci, ba da zafin kai da dumin kai da jahilci ake haɗawa ba. Dole sai an yi karatu tukunna, an sanya naka dosa, sai an bi daular musulunci, jihadi a musulunci ya yake da sauransu. Allah ya sa mu gane. Al-faslu samin, fasali na takwas. Fasali na takwas zai magana hukumul lintimai ila al-madahib, hukuncin karkata zuwa ga mazhabobi al-ilhadiyya, wacce take ta kafirci, wanda a mazhabobin da ba su yadda akwai Allah ba, ko ka karkata zuwa gare su a addini, ko ka karkata zuwa gare su a ra'ayi. Za ku ji wannan topic din na da hatsari, dan da yawa daga cikin mutanenmu suna da irin ra'ayin Turawa da sunan wai shi ya waye, shi ya san civilization na duniya. Sai je ɗauko fahimta irin na 'yan atheism, ilhadiyya, sai zo ya ɗaura. Za ku ji zan ɗan karanta muku history abin da suke faɗa. Kusan sun yi dominating ɗin duniya. Abin da suke faɗa kenan, sun yaƙi kowa. Kuma na rantse da Allah, ka kuma kai tunani ka gani, da ka ga wallahi haka ne. In ba su sa ka addini ba, in kai jahili ne baka san addini ba, to sun sa ka a tunani. Shi yasa dole sai kai taka tsantsan. Yau yan kasuwa da suke ta yawo suna shiga cikin bankuna suna karɓan kuɗi na riba da suna wada su gina rayuwarsu, ba faɗa da addinin musulunci ba ne wannan? Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Kana zaman zamanka, kana kasuwancin ka, jarin ka ta naira miliyan 5 ko miliyan 10, dan bala'i mutum sai kaman ya je ya runtumo bashin banki. Ni dai na ga wanda suka ce bashin banki da yawa su zauna lafiya ba. Yawa. Saboda haka ku yi hattara, ka yi haƙuri da abin da Allah madaukakin sarki ya wadata ka da shi. In ba haka ba za ka sa kanka a damuwa. Allah ya wadata ka da halal, to yi ƙoƙari ka ci halal din, ka tsaftace hanyar neman ka. Allah ya sa mu gane. Wal Ahzab, da kungiyoyi.
Ɓangarori, a ɓaɓɓangaren addini, a tattarwatsa ta mai da ta ƙungiya ƙungiya. Aljahiliya, wacce take dacewa da irin jahiliya na da. Ga ƙungiyanci, ga ta'assubanci. Allah ya sabake. Malam ya ce alintima'u, kuma saurara karatun nan da kyau. Shi wannan littafin ba ma Dutsen Tanshi aka buga ba, littafi ne na Aqidatu Tauhid wanda babban malami mufti al'am yanzu na duniya, Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, ya buga shi. An gane? Dan wani karatun yanzu muka fara, wani ɗan ƙungiya sai ya ce maka wannan karatun Dutsen Tanshi. Yawa. Sai ya ce malam, sai ya ce Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan ya ce alintima'u ilal madhahib al-ilhadiyya, ya ce karkata zuwa ga mazhaba irin ta ilhadiyanci, atheism kenan. Wato akwai farfaganda na mutanen nan sosai matuƙa sosai da na hanga cikin history nasu, nake ganin gaskiya yana da kyau mu dan karanta wannan abun kaɗan. Idan ka wato ainihin yi googling ƙarƙashin wannan ilhadiyya ɗin, 'yan atheism kenan, atheism shine ilhadiyya na addini. Akwai wani farfaganda da wato ainihin suka yada shi, duk da cewa suna magana akan cewa wannan atheism ɗin shi is the absence or rejection of belief in the existing of menene, of deities. Suna cewa atheism wani hanya ne ko wata matafiya ce wacce take kora dukkanin wani abin da ya shafi imani akan cewa akwai wani mahalicci. Sai suka ce sun samu wani nasara kaman abin nan 20th century ago, a baya magoya bayan da suke iya bin su ya zama suna bibiyan su akan al'amura, idan suka tattara baya wuce kaman mutum 500, mutum 500, mutum miliyan 500 kai, mutum miliyan 500 suka ce, mutum miliyan 500. Amma suka ce a wannan zamanin da muke ciki, wannan century da muka zo, suka ce alal aƙalli akwai 1.1 billion people waɗanda suke bibiyan ƙarƙashin rayuwar 'yan atheism, ko ka sani bi tariqin mubashir ko bi tariqin gairi mubashir. Ka tuna da mutum miliyan 500 ne, a yanzu a wannan century 1.1 billion people kenan. Ƙarin da aka samu nawa ne? An samu ƙarin nawa? An samu ƙarin mutum miliyan 500 ko kaga ya ninka kansa kenan. Sai suke cewa to akwai abin da ya faru, wani yaƙin ƙwaƙwalwa da suka yi wa mutane, shine organization ɗin da suke amfani da shi shine ko dai ka yadda ka yi imani da su, ka bi su don su baka wasu abubuwa na rayuwa, shine ɓangaren mene? Freemasonic, ɓangaren me? Black X, ɓangaren cultism, ko irin su wa'annan ƙungiyoyin. Duk wa'annan ƙungiyoyin, ko ka yi imani da su su baka wani abu na ɗaukaka, kamar irin celebrity da suke na duniya a yanzu suna da alaƙa da irin wa'annan 'yan ƙungiyan, wato ainihin Freemasonic wa'annan. To ko kai imani da su a haka, ko kuma su ƙaƙaba maka bin su ta wata hanya ta daban cikin ƙasashe daban-daban. Hanya mafi girma da suke sanya suka bi su ta ɗariƙin gaini mubashir ba tare da ka sani ba shine hanyar ba wa ƙasa wato ainihin bashi ko kuma karɓan bashi a bankunan da suke da alaƙa da su. In ka tambaye kanmu sai ka ce bankunan da muke amfani da su na musulunci ne? Bankunan musulunci ne? Ba bankunan musulunci ba ne. Tunda ba bankuna ne da suke tsarin musulunci ba, duk bankin da take mu'amala da riba, to ka sani a cikinta an sanya maka tsarin mai atheism a cikinta. Yana yanzu idan baka bi su ba matsayin addini, ka bi su akan tsari na mu'amala da kasuwanci ko baka bi ba? Ka bi, matuƙar zaka karɓi wannan kuɗin da ake kiransa da suna kuɗin me? Kuɗin riba. Saboda haka kenan ashe Allah yayi gaskiya da ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah ya ce fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Saboda haka wayannan mutanen 'Yan ƙungiyar ilhadiyya su suke kusan jan ragama mafi girma akan al'amuran da suke gudana yanzu. Saboda haka tsare-tsaren kasuwancin da suke duniya da ake gabatar da su, dole ne kai hattara idan da kai kasuwanci ƙarƙashin mene? Ƙarƙashin kasuwanci na wanda ake gabatar da shi a website. Kasuwancin net, in za ka yi shi ka kula, ka je ka koma, ka je ka yi bincike, kasance kasuwancin da za ka yi tabbata kasuwanci ne da halaliya da halal, kuma kasuwanci da musulunci ya da shi. Duk kasuwancin da yake ɗauke da jahala haramun ne ka yi shi. Duk kasuwancin da yake ɗauke da garari haramun ne a yi shi. Ina fata an gane. Saboda haka 'yan ƙungiyar ilhadiyya sun yi ƙarfi matuƙa sosai, kuma shi yasa malam ya ƙarfafa zancen shi a nan akan su. Da ya zo sai ya ce ka shiyu'iyya, kaman 'yan shiyu'iyya. Su wane ne 'yan shiyu'iyya? Masu aƙidar shiyu'iyya su ne waɗanda su kuma tsarinsu 'yan shiyu'anci, aƙidar su su ne rashin yadda da duk wani addini, cewa ma akwai Allah. War ra'samaliya, war ra'samaliya ya kawo ko? Wal madha? Okay, wal almaniya. Sai 'yan almaniya, 'yan aƙidan almaniya ko 'yan addinin almaniya, su ne 'yan addinin a ji daɗi ba komi, kowa na da daman yayi komi a ƙasa, ba wani abu da zai taka ma wani burki akan wani abu. So 'yan aƙidan almaniya, akwai ƙasashen da suke tafiya akan almaniyanci, kamar ina tsammanin ko ƙasar Togo ita ma almaniyanci ne, Benin Republic ma nake zamanin kamar almaniyanci, tsarin almaniyanci sun ɗauka suna amfani da shi. So tsari ne na kowa a bar shi kawai a hole, kowa yi komi ba komi. Yawa, saboda haka holewan ta kai ma a bakin ruwa zaka je kaga ana fasikanci, a bakin teku za ga ana rashin mutunci. So ba ruwan wani da wani a babin tausayawa ko kuma abin nan. Kana tafiya a gefen teku zaka ga gawa, akan hanya zaka ga gawa. Ko nan rayuwar Lagos in kana tafiya zaka ga wannan. Kana tafiya kawai zaka ga gawa a gefen hanya, ba ruwan kowa da kowa. Tsarin musulunci ya kai ce ayi? A'a. Sai ce wannan ya danganci hukuma ne, ba ruwanka. Yawa, mahaukaci ne ya zo shigewa mota ta buge shi, ba ruwan kowa da shi. In mai motan ya gudu shi kenan, ba wanda zai kai shi asibiti. Sai a ce a jira sai hukumar da abin ya shafa ta zo ta ɗauke shi. Amma ku ba ruwanku, ba tausayi. Kowa ya ci kansa dan kansa kawai. Ka rayu dan kanka. Wannan ba musulunci ba ne. To kuma irin abin da musulmai suka ranto kenan suka kawo wajen su, ba ta'awuni. Yau barawo zai shiga gidanka, sai dai ka fito kai ta zabga ihu in baka tanadi. Sai sun fita tukunna makwabcin ka fito yana maka jaje, ai wallahi ni ka gani, wallahu fi auni al-abdi babu ita, ma kana al-abdu fi auni akhi, babu wannan. An gane? To wannan barna ce. Wannan rayuwa ta almaniyanci ba rayuwar musulunci ba ne, ko musulunci ya hana wannan, ko musulunci yana faɗa da shi. Kowanne za mu zo mu yi bayani akan sa. Sai kuma war ra'asamaliya. Rayuwar ra'asamaliyanci shine kawai ya za ya tara duniya, dukiya dai kawai, kuɗi kuɗi kuɗi, kuma a sai da talakawa. Ita ce rayuwar ra'asamaliyanci ake a ina? Ita ce wacce shugabanninmu take suke yi da mu. Sai dai alhamdulillahi, Allah ya sa ya tabbata. Mun ji an faɗi cewa sojojin Amerika sun tattara kolinsu. Ya tabbata?
Eh, BBC sun sa.
Ya tabbata. To Allah ya sa ba farfaganda ba ne ba. Allah ya sa ba farfaganda ba ne. Dan wannan ya tabbatar da addu'a muna aiki kenan. Allah ya dada tunkuɗa ƙeyansu. Eh, Allah ya dada tunkuɗa ƙeyansu su yi nesa da mu. Yawa, saboda su iza dakhalu qaryatan ne afsaduha. Su haka suke. Da ba wani alheri a cikin zaman su dama. Sojojin Faransa da Amerika babu alheri a cikin zaman su a Najeriya. Su kuma waɗanda suka jawo su suka zo, kamar mutanen ta wato ainihin gwamnatin Taraba ne da Benue ko, su suka yi rubutu ai, su suka jawo suka zo. To muna addu'a Allah ya shirye su. Waɗanda suka yi addu'an Allah, wanda suka yi je suka yi suka haɗo makircin, Allah ya shirye su su gane gaskiya. Wannan kenan. Saboda haka babu shakka babu wani alheri zaman tarayya tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba, ko zaman kafiri tare da musulmi baya zuwa da alkhairi ƙwarai da gaske. Sai dai kawai idan ana da'awa ana fahimtar da su, to da yiwuwar hala su gane. Wa gairi min mazahibil kufri, da wasu wanda ba wannan mazhaba irin ta kafirci, riddatun anil islam, an dinin islam. Ka yadda da wannan, ka saka a cikin zuciyarka ridda ne a addinin musulunci.
Fa in kana almuntami ila tilka almadahib yadda'i alislam, idan ya kasance wanda yake komawa zuwa ga wayannan ɓangarorin, kana biyayya wa 'yan ra'asamaliya, kana biyayya wa 'yan almaniya, kana biyayya wa 'yan shiyu'iyya, in kai musulmi ne baka yi imani da su ba, kana musu biyayya, to ka zamo mene? Kana idai musulunci. Fa haza minan nifaqil akbar, ka koma cikakken babban munafiki mai fita a musulunci. Fa innal munafiqina yantamuna ila al-islam fi zahir, saboda munafikai suna koma zuwa ga musulunci a zahiri, wa hum ma'al kuffari fil batin, amma suna tare da kafirai ne a ɓoye, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da wa'anda suka imani sai su ce mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, in sun koma zuwa ga shaydanu ƴan uwansu, qalu, sai su ce zuwa ga kafirai kenan, inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'una, muna musu izgili ne. Qala ta'ala, Allah ya ce: alladhina yatarabbasuna bikum, lalle waɗanda suke jiran ku wani abu ya same ku, in kana lakum fathun min Allah, idan kuka samu wani ci gaba daga wajen Allah, dama suna jira ne, sai su ce to wato ainihin alam nakum ma'akum, ashe ba mu kasance tare da ku ba? Ku ba mu ganima mu ma mu ci tare. Wa in kana lil kafirin nasibun, idan kafirai suka ci nasara akan ku ko aka jarabce ku da su, kalu, sai su koma su je su samu kafirai su ce: alam nastahwiz alaikum, ashe ba mu gaya muku ba dama mu muka cakuɗa su, mu muka zo muka jirkita musu al'amuran, muka fita a cikin su, sai muka rage yawa, sai kuka samu dama akan su. Wa namna akum minal mu'minin, muka hana mu'minai su tsaya su yi aikin yadda ya kamata, sai muka sa musu mene? Shubuha da maganganun mu, har aka ci nasara akan su. To wannan shine aikin munafiki, alladhi ya'ti haula'i biwajhin wa ya'ti haula'i biwajhin akhar. Fa haula'i almunafiquna almukhadi'un, wayannan su ne munafikai wayanda suke ha'intan Allah. Likullin minhum wajhani, ko ne a cikin su yana da fuska biyu ne. Sadaka munafiki yana da fuska biyu, Allah dai ya kiyaye kawai. Sai ya ce a wajhun yalqa bihi almu'minin, akwai fuskan da yake fuskantar mu'minai da shi. Wa wajhun yanqalibu bihi ila ikhwanihi min almulhidin, akwai fuskan da yake fuskantar mulhidai da shi. Walahu lisanani, yana da harshe biyu. Ahaduhuma yaqlibuhu bi zahirihi almuslimin muslimun, ɗaya daga ciki yana juya ta ne ya fuskanci musulmai da shi. Wal akhar yutarjim an sirrihi almaknun, wa ɗayan kuma yana fassara sirrinsa ne da ya ɓoye da shi in ya je haɗu da mutanensa mutanen banza. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, in sun haɗu da mu'minai sai su ce mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, in sun haɗu da shedanu ƴan uwansu, qalu, sai su ce musu inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustazi'un, babu shakka mu muna musu izgili ne. To kaga wannan Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai mai musu da izgilin su kansu. Wa yamudduhum, kuma zai kara musu, fi tughyanihim, a cikin batan su, ya amahuna bata makanta, Allah na kara musu makantan zuci da makanta na wato ainihin fili da ba sa iya ganin abin da ya kamata su yi imani da shi domin su ɗauka. To babu shakka wannan lamari ne wanda yake mai girman gaske. Ya ƴan uwa, dukkanin wanda zai riko da addini yayi ƙoƙari ya riko da addini akan tafarki na ƙwarai, ya tsaya akan wato ainihin tafarki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai. Wannan shine abin da zai sa ya zauna lafiya. Sai ce kad a'radu anil kitabi was sunna, sun kauce wa alkitabu was sunna, istihza'an bi ahliha, domin yin izgili ma masu ita, wastihqaran, da kuma wato ainihin bakanta musu rai da kaskantar da su. Wa abau ayyan qadu li hukmil wahayyin, suka ƙi su yi biyayya wa wahayin da ya sauka, farahan bima indahum min ilmi, domin alfahari da suke yi na ilimin da Allah ya ba su. Lokacin da zaka gaya musu gaskiya sai ya gwada maka shi professor ne, shi bijimin malami ne, ba zai taba yadda ba. La yanfa'u listiksar minhu illa asharran wastikbaran, ba abunda yawan su yake kara musu face shi sharri da kuma girman kai. Fatarahum abadan bil mutamassikina bi sarihil wahyi yastazi'un, zaka gansu so da yawa, ku da kuke riko da wahayi na gaskiya, ku da kuka yi riko da hoto haramun ne, ku da kuka yadda ku dangala wandan ku, ku da kuka yadda ku tsaye da gemun ku, to sun ganku suna muku izgili. Yawa, suna muku izgili. To Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai mayar musu da izgilin su kansu, wa yamudduhum, zai kara musu, fi tughyanihim, a cikin batan su da kauce iyakansu, ya amahuna, makanta. Wa qad amara Allahu bil intima'i ila al mu'minin, hakika Allah ya mana umarni mu karkata zuwa ga mu'minai da faɗin sa cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance daga cikin mutane masu gaskiya, kada ku kasance daga cikin mutanen banza. Duk zafin da yake ciki, duk tsananin da yake ciki, ka kasance cikin masu gaskiya, ka yarda da gaskiya, ka tsaya kan gaskiya, gaskiya ta haɗa ka da kowa, gaskiya ta raba ka da kowa. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai tambayan da aka yi wancan satin, ina ga saura minti nawa malam?
A to bari mu tsaya anan. In muka zo za mu tashi wa hazihi al-madahib al-ilhadiyya madahib mutanahira. Akwai tambayoyin da aka yi wancan satin wanda ban amsa ba. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata ka insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai tambaya da wani bawan Allah yayi a wancan satin. Yayi tambaya har sai na dubo shi, amma dai barin wannan na WhatsApp din. Akwai wanda yi tambaya akan hukuncin matan da mijinta ya mutu, akan ya ake takaba a musulunci. Kuma a lokacin da mace mijinta ya rasu bayan tana da ciki na wata 2 ko wata 1 da wani abu, kuma sai ta yi ɓari, to ya matsayin takabanta yake? Abin da yake tabbatacce a musulunci shine idan har miji ya rasu, abin da shari'a ta saka na takaba shine walladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Idan mace mijinta ya mutu, da ta zauna ta yi masa zaman takaba na wata 4 da kwana 10. Ina fata an gane. Idan ya kasance mijinta hukuma ne na hunters ko na soja ko na ɗan sanda, ba a gan shi ba, ana neman sa tsawon wata 2, wasu labarin su ce an kashe ƴan uwansa amma shi ba a gan shi ba. Ana haka tana zaune, bayan wata 2 sai aka same shi gawansa. It means tun wancan lokacin kenan da yiwuwar hala an kashe shi tare da wancan mutanen. Aka samu gawansa, malamai suka ce da ta zauna ne tunda ta yi wata 2. Abinda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahimahullah ya faɗa, to yanzu ta yi wata 2, labarin ya zo mata bayan wata 2 ko, to abin da yake kanta sauran wata 2 da nawa? Da kwana 10. Sai ta yi wata 2 da kwana 10 ta kabanta ya wuce. Ina fata an gane. Wannan fahimtan ita ce fahimtan da nafi yarda da shi. Ba da cewa akwai malaman da suke ganin cewa a ranan da labari ya zo mata daga ranan da a fara takaba. Amma wannan fahimtan in dai har an samu wasu gawawwakin shi ba aka samu nashi ba, kuma daga baya labari ya zo mata a bayan wata 2, to da ta yi takaban wata 2, bayan wata 3 ya zo mata da ta yi wata 1 da nawa? Da kwana 10, shikenan takabanta ya kare. Daga cikin abin da musulunci ya yarda da shi akan maganar takaba shine takaba bai da kwana 40. Maganar da ake akan cewa mace dan ta yi kwana 40 za ta iya fita ba karantarwar musulunci bane. Musulunci abin da ya sani a takaba shine wata 4 da kwana 10. So mace idan ta zauna da ta yi takaba wata 4 da kwana take takaba, ba a ware mata wani taburma a cewa kansa za ta zauna, wata ba za ta zauna ba. Wannan ba musulunci bane, wannan al'ada ne. Ba a ware mata buta a ce wannan butan ta ne. Ba a ware wani kaya a ce wannan kayan idan ta gama na takaba ne, shi yanzu wannan kayan babu wanda zai amfani da shi. Duk wannan ba musulunci bane. Mace za ta rufe jikinta, ba za ta sa dan kunna ba, ba za ta sa kaya mai ɗaukan ido ba. Ina ba ta an gane. Amma za ta dinga wanka da sabulunta mai kyau. An gane wannan? Ba a kallafa mata. Abinda shari'a ta gada maka shine in kana bukatan ka zama bazauri, haramun ne ka neme ta tana takaba, kamar da haramun ne ka neme ta tana idda. Yawa. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum. Shari'a tace babu laifi kai kawo jirwaye da kaman wanka. Yawa, kaje ka mata ta'aziya ka ce to gaskiya Allah ya ji kan baban suwa ne, amma da mutum zai samu mace mai tarbiya da ta iya tarbiyan yara irinki da alhamdulillah ne. To kar ka ƙara gaba daga nan. Yawa. Daga nan sai ka naɗo garin ka sai ka dawo. Shikenan saƙon ya je ai. Yawa. Kaga kenan sai ka ɗago, sai ka fito, sai ka dawo abinka. Ko kuma dama mace ne ka ganta kana so, mijinta ya mutu, ɗanta ya fito. Ya fito yana wasa, ya ka nemi wani 5,000 ɗinka. Sai ka danka masa ka ce kai wa mamanku, ka ce in ji malam wane ne tana gaishe shi, yana gaishe ta. Malam Usman? Ya ce to gashi in ji Malam Usman yana gaishe ta. Kaga saƙon ya isa. 5,000 dai in an ba wa yaro kyautar 5,000 ba wa yaro bane, wa uwar waye? Yawa. To kaga ka fara gabatar da mukaddimat kenan. Daga nan ba baka dama ka je wajen ta basiran da ta gama. In ta gama ta gama sai ka je. In ta gama idda sai ka je, saboda mace lokacin da aka mata saki ɗaya tana idda, to matan aure ne, baya halatta ka Ka nemi aurenta. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. Saboda haka duk maganganun da ake na maganan takaban kwana 7, kwana 40, duk wannan magana ne wanda ma anzalallahu biha min sultan, ba shi da alaka da ilimi, kuma ba maganar ilimi ba ne ba. Musulunci abin da ya sani akan takaba shine wata 4 da kwana 10. Mace ba za ta fita ba sai idan ba ta da lafiya. Malaria ya riƙe ta, tana kakkarwa a ɗaki, babu wanda zai zo ya treatment ɗinta. Ku ɗauke ta ku kai ta asibiti, ku ce takaba take yi. To ita ma ta mutu ne a kai ta makabarta? A tattara ta kai ta asibiti. Ina fata an gane. Amma inda likitan da zai zo gida ya lura da ita ba tare da ta fita ba, shikenan. Labulan ɗaki a ce wai za a canja shi, kujeru a fitar da shi ana takaba, duk wannan ba addinin musulunci ba ne. Wai ɗakin ma sai an rage masa ado suna ba ana takaba. Wannan al'ada ne. Duk wayannan kayan a bassu. Abinda shari'a ta ce shine ba za ki fita ba, ba za ki hira da kowa ba, ki zama, ki zauna a cikin gidanki, ki lura da ƴaƴanki. Wannan shine abin da shari'a ta kallafa. An gane wannan? To mace mai ciki idan ta aihu ta kabanta ya kare. An gane? Inda za ta rasu, inda mijinta zai rasu jiya, yau ta aihu, shikenan ta kaba ya kare. Gobe sai ta samu bazawari, sai ta yi aurenta. Ina ba ta an gane ai. Sai ta yi aurenta, ba wani abu a cikin wannan. Matukan mijin zai iya haƙuri, shikenan sai ta yi aurenta. Saboda mace ta kasance kasancewa tana cikin jinin nifasi baya hana aure, kamar da jinin al'ada baya hana mene? Baya hana aure. An gane wannan? Sai maganan da suka yi akan cewa inda za a wayi gari cikin bai kai aihuwa ba, sai ta yi barinsa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin a cikin wato ainihin littafinsa na Sharhul Mumti yayi ishara akan cewa idan har ya kasance mace ta yi barin ɗa wata ɗaya, wata ɗaya da sati 2, ta hanyar da barin nata iya jini ne ya zuba, babu wani tsoka sai dai gudan jini da sauransu, amma ba za a samu tsoka na hannu ko yatsa ko na abu makamancin haka ba. Ina ba ta an gane. To suka ce Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce har yanzu takabanta bai kare ba, za ta ci gaba da takaban wata 4 da kwana 10 tukunna. Kenan daga lokacin da ta yi barin cikin wata 2 yayi ƙasa, akan ta akwai me? Takaba, sai ta cika wata 4 da kwana 10. Kun gane maganar kuwa? Mace ce mijinta sai ya rasu, tana ɗauke da ciki, cikin ya kai wata 4. Washi gari saboda damuwa da kuka kawai sai ta yi bari, jini ya zuba da ɗan tsoka da wane ne, shikenan cikin ya kai wata 3, ya kai wata 4 yayi sama, an ga wani tsoka na yatsa ko wani tsoka ko wani nama. Malamai suka ce to babu takaba akan ta, ya kare. Kun fahimci magana? Wannan shine maganganu da malamai suka yi na ilimi akan wannan. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Sai wancan bawan Allah da yayi tambaya, shi nashi tambayan ta text message ne ya turo daga jihar Kano. Yake yin magana, sai na dan duba abin yayi nisa, message sun dan yi yawa kaɗan. Idan akwai wani mai tambaya na baki sai yayi kafin dan duba. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Kaman wanda Mutumin da ya bata.
Wanda ya bata. Shekara 2 bai dawo ba har ta yi aure.
Na'am. Shekara 2 kuma? To wani alƙali ne ya ce shekara 2 kuma ya bata ta je ta yi aure? A'a. Kun ji tambayansa? Cewa yi macen da mijinta ne ya bata, shi ba a samu wani labari a kansa ba, bayan shekara 2 kawai sai aka ta je ta yi aure. A'a, to gyara za mu fara kafin a karasa tambayan. Imra'atul mafqud shekara nawa take yi? A'a, haba ne, haba malam. Ainal fuqaha. Imra'atul mafqud, macen da mijinta ya bata, zaman shekara nawa take yi? Ba shekara 2 ba ne, shekara 4 ne. Idan ta zauna shekara 4 tukunan ba a samu mijin ba, sai alkali ya sake ta ta je ta yi aurenta.
Idan ya dawo kuma?
Eh, in ya dawo shikenan. Ai sakin da alkali ya mata daidai yake da sakin miji idan baya nan. Hukuma ce ta sake ta, shikenan. Yanzu idan ya dawo tana da zabi. In ta ce ita mijinta take so, wannan mijin ta daga masa bori, sai ya mata kul'i. Ta biya shi kuɗin aurensa da komi nashi, shikenan, sai kuma a zo sai a sake daura musu aure, shikenan. Ina ba ta an gane. Shikenan. Wannan kenan. Idan kuma aka samu tangarɗa ne, kamar yadda malamai na ahwali shakhsiyya suke faɗa, aka samu tangarɗa masalan sai ya zo mijin ya dawo.
Bayan an wuce wannan, mijin ya dawo a daidai lokacin da ta yi wani auren, sai a bata zaɓi ne. Za a bata zaɓi tsakanin wancan mijin da wannan mijin, wa take so? Shikenan, sai alƙali ya ba da umarnin a sake ta. Shikenan, ta ce tana son tsohon mijinta, wancan auren, shikenan, wannan ba shi haƙuri. Babu aure matukan alƙali ya riga an zauna, lokacin da ake jira baka dawo ba, shikenan. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am malam. Malam ya ce yana so a masa ƙarin bayani akan abin da ya shafi al'ada. Al'ada ya hana abu, musulunci ya ce a yi shi. Kamar misalin me? Kamar misalin mene? Manzon Allah ya yi abu ko sahabi ya aikata wani abu. Na'am. Manzon Allah bai hana ba. A lokacin manzon Allah ana yin abu. Sai al'adan ƙasar Hausa ya zama bai yarda da wannan abu ba. To kamar wani irin abu ne? Bil misali yattadihu al kalam ai. Kamar misali namiji ya masa mutum yayi kitso a kansa. Shi ya kamata mutane su tantance, shi yin kitso a kayi ba haramun ba ne, amma kuma ba sunna ba ne. A'a, mutane su fahimci wannan. Ka gane, kai kitso a kanka, annabi yakan kitsa kansa, amma bai ce sunna ba ne. Ka ci zomo, annabi ya ci zomo, cin zomo sunna ne? Ka hau jaki, annabi ya hau jaki, hawa jaki sunna ne? Ka yi rawani, annabi ya yi rawani, ya yi rawani sunna ne? Ba sunna ba ne. Kun gane ai? Ku tantance tsakanin abin da annabi yana yi a matsayin sunna, yawa da ya ba da umarni a kansa abin a yi, in ba a yi ba laifi ne, ya yi magana akan abin, da abin da aka gani yana yi yau da gobe a matsayin al'ada kawai. Kun gane? Kuma bai yi umarni da a yi abin ba. Ya aka yi ɗan wando ya zamo sunna? Shi ya faɗa, ma asfala min alka'abaini min al'izari fafin sunna ne wannan. Ka gane? Ya kai tsaye da gemu ya zamo sunna. Yawa, wa mene? Auful liha, ku cika gemunku. Kaga umarni ya zuwa na wajen ta sunna. To amma ya ce ku je ku yi kitso ne? A'a. Amma dai an ga yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan sa hulan kwano, sa hulan kwano sunna ne? A'a, sa hulan kwano sunna ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam kan daura zani, daura zani sunna ne? Amma kuma dan galawan dofa. To ka gani yanzu, kaga al'adan zaka je kaga ga mufti a Enugu, sai ka gan shi da siket ɗinsa ya hau mimbarin Juma'a. Mufti na ƙasar Enugu da siket. Kai yanzu limamin Juma'a ka hau da siket, malam. Ai kaga daga nan sai mu wuce da kai sai da wano daga nan. Ya kamata mutane su dinga tantance abin da annabi ya kira shi da suna sunna, addinin kai shi akwai lada, da kuma abin da aka samu al'ada ne ana gabatar da shi. Ina fatan kun gane. Saboda haka ku sani, yin kitso ba sunna ba ne, amma an ga annabi yana yi, kamar yadda aka ga annabi yana cin naman zomo. An gane? Cin naman zomo ba sunna ba ne, amma annabi yana ci. Hawa jaki, annabi yakan hau jaki har yayi goyo. Hawa jaki sunna ne? Annabi bai ce hawa jaki sunna ba ne. Yin rawani ba sunna ba ne, amma annabi yana yi, amma ba sunna ba ne. Kamar yadda yana sa mene? Yana sa hulan kwano. Hulan kwano ba sunna ba ne, amma kuma annabi kan sa. Kamar yadda daura zani ba sunna ba ne, amma annabi na daurawa. In ka ce rawani kuma sunna ne, to dauro zanin ka, ka daura mu ganka a masallaci da zani. Eh, mu ganka a masallacin Juma'a, shugaban ƙungiya mu gan shi da zanin sa. Yawa, kuma annabi yakan daura jan rawani, yana daura jan rawani wani lokaci. Saboda haka ya ƴan uwa, ku tantance wannan al'amuran. Ina fatan kun gane. Saboda haka ka tantance tsakanin abin da yake addini ne a matsayin sunna da kuma abin da yake al'ada ne. Ka gane wannan? Saboda haka duk wani abu na al'ada a ramma ka samu wa kanka sauƙi. Duk wani abu na al'ada ka yi dubi zuwa ga urfiyanku. Tunda annabi bai ce yin kitso menene ba, sunna bace. To kenan in kai shikenan babu wanda zai maka inkari akan haka. Amma kuma annabi yakan Kitsa kayinsa ne gaba ɗaya, ƙarshen gashinsa yake kitsawa ba, shi ba kitso yake yi haka na addafar ba. Ni dai ban tsaya kan wani matsaya na hadisi wanda daga nan zuwa nan yake kitsa shi ba, ƙarshen gashinsa yake mene, yake kitsawa. Ina fata an gane. So saboda haka sai kai dubi zuwa ga urfiyan ko wannan babu komi akai. In kai baka da laifi, bai kamata mutum ya tinkare ka akan cewa ce zai maka magana. Kamar yadda ka saka hulan kwanon ka, ba ne ya ce maka danne. In ka ɗauko zanin ka ka saka, ai muhim dai kar ka taka. In ka zo kai ka wuce da zanin ka, fa lillahi alhamdu, mu ce assalamu alaikum, shikenan. Amma wanda ya ce maka dan me yasa ka je ka daura zani, oho, amma dai ka saka. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka ku tantance abin da yake na sunna ne da abin da yake ba sunna ba ne ba. An ji wannan? Allah ya sa mu gane. Na'am malam, sarkin yaki, na ga kana daga hannu. Na'am, wa alaikum assalam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Amin, Allah ya ci kan malam. Na'am.
Tasirin karantarwarsa
Tasirin karantarwar malam
a Afirka gaba ɗaya.
A Afirka gaba ɗaya.
Wallahi malam, matsalolin ƙungiya,
Matsalolin ƙungiya da kungiyanci.
Ƙungiyar gaba ɗaya kuma dukkan su, ba magana wai izala wani izala.
Da izalatu ba, kusan dukkaninsu, eh.
Wallahi malam, rauni inda da suke kawo addini abu bakin ciki malam, a junan suna ta gwara kansu.
Na'am.
Wannan ya ce idan ka bi hanyar masallacin wani a lokacin da kai wani duka a junan ƙungiyar ne sirrin da yake jawo wannan.
Sosai.
Inda a ce musulunci ne Hankalin ka kwance.
Tsantsagwariya ake yi. Huwa sammakumul muslimin, da ka huta. Da babu wani khuza'abalat da na'arat da wata asabiyya da kauri, duk wannan da sun kare. Duk da babu su. Allah ya sa mu gane. Na'am malam. Akwai mai tambaya a nan da yake cewa ki assalamu alaikum malam, menene hukuncin sanya hoto da mutane suke a shaguna na aski, kamar mai sana'an aski kenan ya ɗauko hoto ya saka a shagon askinsa? Hoto haramun ne ko ma wani iri ne. Da na aski, in dai hoton mutum ne mai rai, haramun ne. Ina fata an gane. In banda hoton da ya zamo maka yake ɗauke da mene, yake ɗauke da lalura, babu inda ka iya, kaman hoton passport, kaman hoton jikin kuɗi, kaga ba za ka ajiye kuɗinka a waje ka ce lalura ya shiga ciki, ko ba haka ba? To irin wannan hoton wanda aka yi, an yi istisna'i a kansu, an gane su, wa'annan lalura ya saka babu inda aka iya na ta'amuli da su. Amma haka kawai ka je ka ajiye dan tazkiya, dan wato ainihin zikrayat, ka ajiye kana da shagon aski ka yi hoto, a'a, ka yi hoton kilifa, ka yi hoton kilifa kawai da hoton gashi dol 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 dol, ai gashi bai da rai, shikenan ya isa. Amma hoton fuska ko da wasa, hoton abin da duk zai gwada alama na mutum da fuskarsa da komai, wannan haramun ne a shari'a musulunci. Wan kai wannan, lalle ka sani Allah zai tuhume ka ranar tashin alkiyama, domin ka hura wa abin rai ba za ka iya ba, kuma ba za a fasa timanka ba. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Amin, amin. Na'am. Na'am. Na'am, wa alaikum assalam malam, ina jinka. Na'am, imratul mafqud. Na'am. Na'am. Lamarin su ai yana wajen alkali ne. Imratul mafqud za a zauna ne shekara 4 ana jiran mijinta ya dawo. Idan bai dawo ba, sai alkali ya bata takaddanta, sai ta je ta yi aure. Duk lokacin da mijinta ya dawo, ba ruwan wancan mijin da wannan mijin. Tunda ba shi ya sake ta ba har kuma ya aure ta ba. Waye sake ta? Alkali ne. Shi kuma alkali na sama da kowa ko shugaba. Da haka sai ya je kotu a inda aka saki matansa, ya je bi bahasin magana. Ka gane ai. Ita kuma kotu ita za ta kira su ta zo ta zauna domin yin shari'a da duba menene abin da ya kamata a yi. Wannan kenan. Na'am. Ba a riga aka yi shekara 4n ba, na'am. An yi gaggawa mana, an saba wa shari'a. To amma saba wa shari'an tunda alkali ne yayi, in alkali ne yayi, to kaga lamarin sa shi za a koma wajen alkalin. Sai ya dubi to wasu masalih ya duba ya haka. Sai an duba zuwa ga wannan. Ina fata an gane. Sai a dubi me yasa yayi haka. Yawa, shin akwai wasu hujjoji da ya dogara da su? Ba za mu yanke masa hukunci ba kai tsaye. Tunda wadaruratu tuqaddaru bi qadariha akan wasu al'amura.
Za a duba ga me ya jawo yayi haka. Yawa. So idan yayi haka bisa son zuciya, kaga zai je haɗu da Allah, amma ga asalin hukunci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan kenan. Na'am, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Mutum ne ya zo gari a matsayin zai yi shekara 1 a garin, a matsayinsa na bako. Wata ran na yin ƙasar a sallah. Ya matsayin sallansa take? Ya zo ne a matsayin bako, amma ya sa limit. Akwai maganganu da Sheikh Muhammad bin Salih yayi akan cewa duk mutumin da ya wayi gari a gari, yin ya sa wa kansa limit na cewa zuwa kaza zai bar garin, kuma ba ya zo neman wani abu ba ne wanda in ya samu abun zai tafi ba. To matuƙar zaka zauna ne, ka san me ka kuma ka ajiye shekara kaza zaka yi, to maganan ƙasar kuma ya tashi a kanka, a dinga cika sallah kawai kana zuwa masallaci. Amma idan masalan ka zo gari, ka zo ne neman wani takarda, wani abu na aiki kana nema, akan cewa zaka koma tsawon sati 2, kaga ya halatta ka ci gaba da kasarun ka yi sati 2, wata 1, wata 2, wata 3, wata 6, kana ana gobe ne jibi ne sai a ce ka sake zuwa gata, kai kake ta yi har ka kai wata 6, kamar wanda suke tsallakawa su je neman karatu a wata ƙasa. Yace to wayannan babu laifi dan mutum ya jima yana mene, yana kasaru akan wannan. An gane? Amma matuƙar irin masu tafiya aiki, mutum yana aiki a nan, mutum dan nan ne zai tafi ya je yi shekara a ina, a Abuja, ko shekara ko wata 6 ko kaza, kuma ya je ya ce Abuja ya dinga yin kasaru. Aiki can gari ne a wajenka, nan ma gari ne a wajenka. Ni fahimta ta shine kawai kai sallah, duk inda ka je ka cika sallanka. Da nan can ya zamo gari maka, nan ma fa, nan ma ya zamo gari. Yawa. Kamar shi Muhammad bin Salih Al-Usaimin fahimtarsa shine mutum zai iya yi, amma gaskiya ni ba ni tare da wannan fahimta. Tunda ka zo gari da ka zauna, ai ka san yaushe za a iya zama ai. Tunda ka san yaushe za a iya zama, ya samu lokaci kenan. Yawa, tunda an samu ko cika sallah malam. Ita ƙasar rukusa ne fa, rukusa ne. Yawa, to saboda haka kawai ka zo masallaci ka zo ka yi sallanka a yanayin irin ta irin na yanzu, ka zo masallaci ka samu jam'i, falillahi alhamdu wal man, kaga ka samu wani falala na daban ai. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Na'am malam.
Kamar wanda misali shi yana da iyalan, amma ba wai ya ɓata ba ne ko an neme shi a rasa shi ne kawai irin ya tafi ya bar iyalansa.
Ya tafi ya bar iyalan ne. Na'am.
To ya daɗe ya daɗe.
Saboda wahala, amma an san inda yake.
A'a, misali ba a san inda yake ba, amma ya fita ne kawai irin ya tafi ya bar iyalansa saboda ko yanayin rayuwa. Daɗe kawai.
Eh, shine ai wanda ya batan kenan.
Ya gudu.
Ya gudun ya batan kenan ai.
Yawwa, to irin wannan za ka sake, za ta iya sake aure?
Na'am. Sosai, in ta yi shekara 4 babu labarinsa, shikenan sai ta je ta yi aurenta. In ana jin labarinsa inda yake ne, aka nemo shi ya dawo, ya ƙi, talauci ya hana shi dawowa gari, ko bashi ne kaɗa ƙeyansa ya bar garin, amma an san inda yake kuma ana neman sa ya dawo ya ƙi dawowa, to sai a je sai alkali ya bata takardanta, sai ta yi aurenta, ita ba za ta iya zama ba. An gane? Wannan abubuwan yana faruwa, kuma ƙarƙashin wannan ne ma za mu yi nasiha musamman ga irin waɗanda sukan zama makwabta ma irin waɗannan. So da yawa akan samu mace da aka samu mijinta yana tafiya wani gari, ya je yi wata 6 ko wata 3, ko direba ne, ko wata 5 haka, baya nan, baya kan iyalansa. Kuma abin da yake sai ya zama abin da zai bayar wa uba mayatan ita kanta da yara 5 ko yara 3, abu ne wanda bai taka kara karya ba. Da irin haka sai ka samu makwabci yana taimaka musu, kuma sai su koma suna fasikanci da makwabcin. Wai a jahiliya period da aka koma, har mutane sun koma suna tunanin yana taimaka mata da abinci kuma yana taimaka mata ta ɓangaren kwanciya. Matar aure ba? Wannan jahiliya period ne wannan. Saboda haka akan maganan zina da matar aure ba wani maganan taimako a ciki. Kai mazinaci ne kawai. Kuma ana shari'ar musulunci jefe ka za a yi. Yawa. Ana shari'ar musulunci jefe ka za a yi. Saboda haka mutane su kiyayi zina, musamman ga wato ainihin matan da mazajensu suke direbobi ne suna nesa da su, da waɗanda talauci ta dame su. Ana amfani da talaucin wasu mata ana zinace-zinace da su, ana ba su kuɗin abinci. So wallahi ya kamata mutum ya sani, duk wanda ya yi zina da matan makwabcinsa, Allah Maɗaukakin sarki zai zo da shi ran tashin alkiyama, ladan karankata kaf haka za a tara a gabansa a ce masa, "Ebi abin da ya maka." Kana ga zai bari? Yawa. To saboda haka wannan barna ce.
Kuma za ta rusa rayuwarka, ta rusa rayuwar iyalanka, kai kanka. Mutum ya fita ya bar iyalansa ya tafi nemo abinci, amma wani ƙato ya zagayo, wani makwabci yana zinace zinace da matarsa. Yau mata sun zata wai aure a matsayin rufin asiri ne, aje a yi zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazaje sun zata wai su yi zina da matan aure rufin asiri ne, tana da aurenta. Subhanallah, wannan rayuwar dabbobi ne wanda musulunci ya hana shi. Dabbanci ne wannan, dabbanci ne wannan. Yawa, kuma yana cikin abin da ya jawo fikiran ta yaɗu cikin al'umma da jahiliyan ya dawo, shine taimako da yan fim suke bayarwa wajen rusa tarbiyyar al'umma. Shi yasa ko da yaushe muke sake maimaitawa, a rusa Kannywood. Kannywood masifa ce wa ƙasar Hausa. Kannywood tana taimakawa wajen yaduwan zina. Kannywood tana taimakawa wajen yaduwan alfasha a tsakanin mutane. Kannywood tana taimakawa wajen yaduwan kashe-kashe. Kannywood tana taimakawa wajen ta'addanci. Yawa, suna buɗe idon ƙauyawa. A ina ba Fulatani ba ƙauye ya samu waye wanda zai je ya iya ɓoye wani har ya karɓi kuɗi? Fim, a fim shine, a fim. Ba Fulatani ba ƙauyen da yake tsoron mota, ƙaran mota a cikin gari gada, amma yanzu wai ya san yadda zai fitar da tactics ya ce a kawo kuɗi.
Kwanan nan fim ɗin Gidan Badamasi da aka kama wasu suna kidnapping, gashi a media. Sai suka yi bayanin ai a fim Gidan Badamasi
suka gani. Ka gani? Ka ji maganan ko? A nan ake yaɗa ɓarnar. Ga sharrin daga mambaƙinta, a rufe Kannywood. Yan kidnapping sun addabi Kebbi State, sun addabi Sokoto, sun addabi Zamfara, sun addabi Katsina, sun sa Kaduna a gaba, sun hana mutanen Niger zaman lafiya, sun hana mutanen jihar Bauchi yankin Mansur zaman lafiya. Duk sanadin fina-finai. Kannywood ta zama masifa a cikin al'umma. Wai wasu malamai ma tsoro suke ji su yi magana kan yan Kannywood yanzu, saboda yana jin tsoron wai kar a yi waƙa a zage shi, yana jin tsoron kar a yi fim ɗinsa. To mu maimaita muku irin na malam: idan ba ku yi fim kuka zage mu ba, Allah ya la'ane ku. Shine yawa, yan Kannywood suna neman su zama heroes a cikin mutane, wai a yi magana a kansu, kowa wai na tsoron ya yi magana a kansu. Har wasu rubabbun malamai suna ganin wai aje wai su je su yi yawon nanayensu da yawon galansu, su je su samo kuɗi. Suna ga musu in sun samo kuɗin su zo su gina masallaci, shikenan. Inna Allaha ghafurur rahim, la taqnatu min rahmatillahi. Haba malam, haba malam, wallahi malam, wallahi malam, Najeriya da kake kallanta, bakin ciki, bakin ciki, na rantse da Allah kan yadda ake yi wa addini, wallahi tallahi kusan ya isa ma kawai ƙara saka. Wallahi malam, shine. Saboda haka Kannywood tana cikin masifar da ta sa al'umma a gaba a ƙasar Hausa, wallahi malam. Saboda haka a rufe Kannywood. Shi yasa muka yi addu'a, muka ƙara addu'a, al'umma mazauna anguwan Ɗorayi, Allah ya musu albarka da suka hana wannan gidan fim da wani yaro Sultan ya zo zai buɗe, suka hana, suka ce ba su yarda ba saboda tarbiyyar 'ya'yansu. Yawa, Allah ya daɗa nisanta ku. Dama yaya mutum ɗaya fa akan kana gani fa yanzu ba ga magana nan yanzu ta rufu ba. Yaro ɗaya ne ya tsallaka ya kashe mutum bakwai a gida ɗaya. Yau ina labarin yaron nan yake? Shiru. An gama labarin a social media, magana ya kare. Ina wanda ya kashe ladan? Ina wanda ya kashe ladan a kiran sallah? Shiru kake ji. Yawa, duk shikenan ya koma labarin social media, magana ya kare, shikenan. Wanda ya mutu ya mutu, shikenan. Haka da ci gaba da zama. Yan jagaliya fa suna iya fitowa su tsara hanya, su datsa hanya, su kada mutane, saboda sun gani a fim. A fim ne ake koya musu tana sai da aure, tana sai da ƙwaya, tana sai da kosai, amma dilan wiwi ne a bakin hanya. Tana sai da dankali, amma kuma tana sai da ice, baka sani ba. Duk a ina ta gani? A fim an koya mata, an koya mata. Kai yara, akwai yaran da aka kama su sun yi kidnapping din wani yaro, dan abun nan ɗinsu, dan uwansu ne aka kama su, suke yin bayani su ma a ina suka gani? A fim ne. Yanda suka yi smuggling din yaron a fim ne. Saboda Kannywood ta zama masifa wa ƙasar Hausa. Dole a gaya musu gaskiya, su gurɓata tarbiyyar ƴaƴanmu, su hana matanmu zaman aure.
Duk sun ɓata kwakwalen matanmu, sun koma son kuɗi kawai, saboda ta gani kawai an nuno wannan a fim da motar ta tana jujjuyawa, gida mai daɗi, ta zata haka ne za a yi in an yi auren. An ce miki aure hannun jari ne da kin saka kawai zaki je ki dinga eba. A duk an malam an ebi mutuwar ƙwaƙwalwa, an juya kwakwalen mutane gaba ɗaya, an sa shi akan wani fahimta na daban. Saboda haka wallahi mu babu ba abin da gwamnatin jihar Kano za ta mana mu mata addu'a na ƙwarai irin a kashe Kannywood. Ya kamata Kannywood a kashe ta. Duk waɗannan ƴan matan su koma su je su yi aure, ana buƙatan su a gidan aure, bayan su ya isa goyo. Yawa mazajen kuma duk wanda ba zai koma sana'a ba, to a nema masa gona. Gwamnatin jihar Kano ta kwashe su a kai su noma. Ƙaraye akwai jeji a Ƙaraye, filin noma gashi nan a Bebeji, ratata gashi nan, ga filin noma a Wudil, ga filin noma a Gaya, har noman rani suna yi. Saboda haka kamata yayi a kashe Kannywood, a kashe Kannywood, Kannywood ta mutu, wasu fitintunin da su ragu insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wani yayi tambaya a nan, wannan tambayan naka sai na koma na bita shi tukunna. Yawa, ka san ba wahayi ake mun ba. Yawa, saboda haka tambayan da kai akan maganar rinin gemu ne da matsalan abin da ya kamata a sa masa, sai na koma na yi bitan hadisan, na ga matsayin malamai akai tukunna. Sati na gaba insha Allah ta'ala zan yi bayani akai. Allah ya samu dace. Na'am malam. Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. An yi magana akan kallon fina-finai. Abin takaici da aka ga mutum yana kiran kansa Ahlus sunna ne, amma abin takaici shi zai ɗauko wayan matan ya je a ture masa. Bage, bagen Ahlus sunna, bage ne, bage. In ba bagen Ahlus sunna ba, yaushe da ka je ka kana kallon yan nanaye? Ka zama bage. Bagen Ahlus sunna kenan. Me ya hada Ahlus sunna da kallon fina-finai? Me ya hada ka da wannan fim ɗin Hausa? To me da ka gani? Ba ta tarbiyya, gurɓata tarbiyyan da ka gani ko me? Yawa, Allah ya sawake, Allah ya sa mu dace. Ai in dai ba wai kana neman wani hujja ba ne da zaka kama akan wani abu da suke yi ba, a babin lalura ka je ka kalla dan ka musu kusa ba, ba abin da ya hada ka da su. Kana da'awa angon ku ana so a gurbata tarbiyyar mutane. Yawa, zo su bantar wani fim wai Kunnen Kashi, ka zo ka saka kunnen kashi da kai da yaron ka kana kallo, kuma kana fatan kunnen ɗanka yi laushi. Ai akwai yaudaran kai a cikin wannan. Ta yaya zaka kalli kunnen kashi da kai da ɗanka kuma yaron kunnen sa yi laushi? A'a, to shine ai kai ka sayo da kuɗinka, saboda haka sai ka yi haƙuri da abin da zaka gani. Allah ya sawake. Na'am malam, ka zamo na ƙarshe. Na'am, na'am. Mutumin da ya ɗauki tsawon lokaci ba a san yadda yake ba, sai ya dawo, yana son matansa ta dawo, lokacin tana da juna a gidan wancan. A shari'ar musulunci ya bai da aure, ai dama alƙali ya riga ya raba aurensa. Yanzu kes ɗinsa shi da hukuma ne ba da ita ba. Shi kuma wannan ba ruwansa, matarsa yake aure, ta hanyar aure ya aure ta. Ina fatan kun gane. Ai mutum ne ya ɗauki tsawon lokaci, aka jira shi shekara 4, shekara 5, shekara 10, ba shi ba labarinsa, ba shi ya hana shi zaman gari, ya gudu. Matarsa ta gaji da zama, tana da haƙƙi, sai ta tafi kotu. Kotun shari'ar musulunci ta raba aurensu, ta ba ta takardanta, ta ajiye, ta je ta yi aure. Ta samu ciki, tana da ciki, sai mijin ya dawo. A dama ba matarsa ba ne yanzu. Yanzu sai ya tafi kotu, ya je su kare da alkali. Ina ba ta an gane. Yawa, in ta ce tana son mijinta, sai a jira ta aihu. Idan ta aihu, daga nan kuma sai mijin in ya gaba zai iya zama ba da ita ba, ta rantse ba ta son sa, to sai ya mata kul'i, sai su biya shi kuɗin aurensa, shi kuma sai ya je auri wata, ita kuma sai ta dawo hannun tsohon mijinta, tunda ita ba ta tunanin a gaba zai iya guduwa. A yi mana, eh, tunda ta zaɓi a ci gaba da zama haka, shikenan. Yawa, kaga in ya sake ta sake ɗaukan wani cikin ya gudu, fa lillahi alhamdu. Ai Eh mana, shine Allah ya sawake. Saboda haka dai da Allah maza a ji tsoron Allah, a tsaya akan haƙƙoƙin mata. Wallahi mata da yawa da aka tausaya musu a yau. Wallahi ka ga mace tana cikin tashin hankali take ɗaukar nauyin gidanta. Mutum ne zai tashi wai zai fita, mace ɗaya da yara biyar, wai ya ɗauki naira 1,500 wai ya ba su, wai ya ce wai ku san yadda za ku yi. Ta san yadda za ta yi? Kai mai hana ka san yadda za ka yi? 400? 200? To wallahi tallahi na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, ya kamata ku sani. Wallahi idan mutum bai hattara akan hakkin gidansa ba, wallahi hakkin gida an kai wasa zai yi sanadin tafiyan ka wuta. Maza da yawa suna da matsala a yau. Kaga mutum fes-fes a waje, amma mace ne take ciyar da gidansa. Ka gan shi da hula ya ɗora ta ta kai ta 20,000. Me yasa ba za ka sayar kai cefanen gidanka ba? Me yasa? Me yasa? Sai ƙarya kuma mata suke ciyar da gidan. Za ka mu ji tsoron Allah. In baka da shi kai ritaya, baka da shi wannan kuma na daban ne. Baka da shi wannan na daban. Amma a ce an wayi gari kai baka tashi ka je kai da kake fita ya ka kare da fitan. Kai yaya neman yake a wajen ka fi sabilillah da ka ce ta je ta nemo ta ciyar maka da yara fi sabilillah. Mazajen ƙasashen Hausa, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Ya ishi ka zamto cikakken mai laifi ka tauye hakkin waɗanda hakkin ciyar da su yake wuyanka. Ka ji tsoron Allah akan iyalanka. Ka ji tsoron Allah. Ka tashi ka yi iya abin da za ka iya. In gida ya sha kanka, ka nemi mafita. Dole fa kai noma ya zama dole a kanka. Dan ka mana dan ka ciyar da gidanka. Yawa. Amma ka zo ka zauna magashiyan idan yamma yayi, a yi ta taɗin majalisa da kai, kuma washi gari gidanka babu abinci. To noman rani ya kama ka. Eh mana, dole ka tashi, noman rani ya kama ka. Ka yi na rani, ka yi na damina, duka dole ka yi don ka rufe asirin kanka. Amma gaskiya na rantse da Allah, so da yawa wasu mazajen abin da suke wa mata ba adalci a cikinsa. Akwai rashin adalci a ciki. Mace ta aihu, ga shayarwa, ga ita, kawai ka tashi shikenan, kawai zaka fita kawai ka ɗauki 500 ko 1000 ka bata. Kai fa baka ma magana akan cewa tsotsanta da ake yi, ina madaran da za ta sha, ina Peak ɗinta, ina yake, ina Milonta, ina yake? Wani kai ya ba da kuɗin kamu ma wani ba zai bayar ba. Sai bakar magana kuma, sai bakar magana. Shi yasa matan da yawa yau wasu hawan jini yawa, wasu su mutu, haka dai ake ta tafiya a daddafe a daddafe. Wallahi ya kamata maza, wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi wannan ya saba wa karantarwa annabi, ya saba wa rayuwar annabi. Yawa, baka da shi, baka da shi ne. Amma ka zauna mace take ciyar da gidanka, take ciyar da gidanka, wannan ba daidai ba ne, kuma zaka amsa a gaban Allah. Wallahi zaka amsa a gaban Allah. Yawa, saboda haka mu ji tsoron Allah, kowa ya tsaya akan hakkinsa. Mace ta yi ciki, ta aihu, nemi kuɗin kamu, nemi kuɗin madara, auno mata mudu ɗaya, auno mata rabin mudun madara, rabin mudun bambita, rabin mudun siga, ta sha ta ɗan ji ƙarfi a jikinta. Yawa, an yi sha, nemo Maltina saya mata. Yawa, gari ya ɗan ja, nemi kayan furut ka saya ka bata ta sha. Ita take da buƙatan cin abu mai kyau a jikinta, saboda ita ana tsotsanta. Kai fa, kai ana tsotsanka ne? So saboda haka gaskiya ya kamata maza mu ji tsoron Allah, ku tsaya akan hakkin matayenku. Wallahi mazajen ƙasar Hausa idan ba su yi hattara akan hakkin mata ba, wallahi in kai wasa da gargar, wallahi tallahi sallanka da azuminka ba zai tsirata da kai gaban Allah ba. Hakkin matanka in kai wasa zai kai ka wuta. Saboda haka mu yi hattara. Ka tsallaka ka tafi ka barta, ka ce wata san yadda za ta yi, kai ma za ka san yadda za ka yi a gaban Allah sosai. Yawa, annabi cewa yayi an tut'ima iza ta'imta wa an taksuha iza kasaita wala tadribil wajha wala tuqabbih.
To kusan mazajen ƙasar Hausa ba wanda ba sa yi ciyarwan, ba sa yi tufatarwan, daga sallah sai sallah, wani ma sallah ma baya yi. Kai, wata tun kayanta na aure, tun daga nan babu, ba maganar sauyi. Yawa, wani rabon da ya sayi makilin a gidansa ma ya manta. Shine duk wannan maza ba sa lissafin wannan. Yawa, wala tadribil wajha, ga bakar magana, ga duka, wani ga jahilci, ga duka. Wala tuqabbih, to kuma ga muzantawa, munanawa. A haka za mu zauna matayen da hawan jini, mu da tashin hankali. Wannan rayuwar ba dai kai mutum na tsira ba gaskiya. Allah ya kamata mazajen ƙasar Hausa mu ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Kowa ya koma ya je ya duba ahalinsa. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ko wanda ya fi ku alkhairi shi wanda ya fi kowa tunawa da iyalansa da kyautata musu. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Duk abin da ka samu, shi Allah madaukakin sarki in ka samu ka nufaci gidanka zai faɗaɗa maka. Ka samu, ka fita ka samu 4,000, kai gidan. Kar ka tsaya a teburin mai shayi, shedan ya ma wahayi, kai kake wahala. Ka ci 2,500 a wajen, ka tashi gobe ka bata 1,000 ka sake fitowa. A'a, nufaci 4,000n yadda ka ɗauka. In tsire tsinke ɗaya ne, shiga gidan da shi, ku ci tare, kowa a bashi ɗaya ɗaya. Za ka ga gobe Allah zai kawo guda biyu. In lemo ne guda ɗaya aka raba, kar ka koyi sha a ƙofar gida. Yawa, raba tsala biyu, kowa ka bashi. In ma tsalan an kai a sa masa wuka, a sa a datsa, kowa ya sa a bakinsa. Ce abin da Allah ya ba mu kenan, kowa ya sha, ya yi hamdala. To zaka ga gobe Allah zai kawo guda biyu, saboda mala'ikun da kullum suke addu'a, Allahumma ati mumsikan talafa wa ati mumsikan khalafa, suna nan suna addu'a. Allah, duk wanda ya samu ne faci gidansa, Allah ka faɗaɗa masa. Duk wanda ya samu, ya Allah, bai kai gidansa ba, Allah ka munana masa, ka kame hanyar samunsa. Saboda haka ku koyi, ko taura ka saya, shiga gida da shi, ko goro, a'a, shi goro aina toshe, a kifi dai kai kuwa ka nemi kifi ka saya, to kai gida. Nama kai gida, abarba kai gida, lemu kai gida, duk abin da ka saya ka kai gidanka. Ka koyi shiga gidanka da abu, sai kaga Allah na sa maka albarka a cikin al'amura. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu. Ina ga mu dakata kan insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اغفر لشيخنا دكتور ادريس عبد العزيز، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس، وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجاته، واجعل الجنة هي داره. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.